To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wani daren, wato wata ranar ta Lahadi, daren Litinin, yau ranar 28 ga watan Jumada Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda yau ɗin ya yi daidai da ranar 29 watan 12, wato watan Disamba, miladiya haihuwar Annabi Isa na da shekara 2024 idan lissafin ya inganta. Kuma kamar yadda 'yan uwa suka gani a sanarwar da ta gabata, muna da manyan maudu'ai guda biyu da kuma wato maudu'inmu da muka yi alkawarin cewa za mu dinga tattaunawa a kai game da wato mafita ga arewacin Najeriya. Amma manyan maudu'anmu wanda da su za mu fara su ne jawaban shugaba Abdurrahman Tiani a kan wato Najeriya da kuma zarge-zargen da ya yi wa shugaba Tinubu da wato masu bashi shawara akan harkar tsaro. Sai kuma magana ta biyu ita ce abin da ta shafi harin bam da aka kai a Sokoto, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama da kuma jikkatar wasu. Sannan idan muka tattauna waɗannan maudu'ai, in har da sauran lokaci, to insha Allah za mu shiga Arewa Ina Mafita. Kuma kamar yadda masu kallonmu za su gani, yau ma gidan ya yi albarka sosai. Muna tare da Edita Jafar Jafar, shugaban gungun jaridun Daily Nigerian. Muna tare da Edita Nazir Mikail Abubakar, tsohon editan BBC a Najeriya kuma tsohon babban editan Daily Trust a nan Najeriya da wanda kuma yake karatun digirin digirgir yanzu haka a Jami'ar Westminster da ke nan London. Sannan kuma muna tare da Barista Abba Hikima, wanda shine shugaban gungun lauyoyin AA Hikima Anko. Ni kuma Audu Bulama Bukarti sunana, wanda aka fi sani da Dodon Nasiru Zango. Idan Nasirin ya shigo, za ku gan mu da shi insha Allah.
Ɗazu Malam Naziru yana maka biki, ka yi tarwayi da ka dawo gida wajen iyali. Ce to shi kuma shi ma fa bai taɓa fitowa ras ba sai da ya dawo Kano.
Gaskiya. To ai ina ga daga experience yake gaya mana.
Gaskiya ina ganin kaga yadda yau Naziru ya fito, amma da yana lokacin yana London bai je hutu ba. Amma yanzu ya zo gaban iyali, kaga yadda
Fitilar ɗaki na ce tana tafi haske ko?
Wato babu fitilu masu haske a London kenan.
To.
A'a, to ka san can kana zaune kana kunkuna a wuri ɗaya, to da sauransu, baka da iko.
Gaskiya ne, na yadda, edita, akwai wata fitila mai haske a Najeriya wadda babu ita a London, na yadda. To Allah ya sa mu dace. To abin nan, maudu'an namu kamar yadda muka faɗa guda uku ne kuma, amma za mu fara da na farko. Kuma zan so in fara da shimfiɗa, duk da dukkaninku babu wanda muka tattauna da shi banda edita da muka na ga rubutunka, edita, wani takaitacce wanda ka iya cewa shagube ne ko kuma gugar zana, ba za ka ce ma magana ce kai tsaye ba abin nan. Kuma daga baya mun ɗan yi magana da kai, amma ban san ra'ayin kowa akan wato kalaman da shi shugaba Abdurrahman Tiani ya faɗa. Amma wato abin da na so in fara shimfiɗa da shi shine, mu musulmai, Ubangiji Ta'ala ya ɗaura mu akan wata ƙa'ida a cikin Alƙur'ani. Kuma duk musulmi akan wannan ƙa'idar aka san shi, ko akan masoyin shi aka yi magana, ko akan maƙiyin shi aka yi magana, ko kuma akan wanda ba ruwan shi da shi aka yi magana. Ma'ana ƙa'idar ba ta sauyawa. Ita ce cewa wato a cikin akwai ayoyi da dama da suke nuni da wannan, amma dai ayar da malamai suka fi kawowa ita ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Cewa idan wani ya zo muku da magana, malamai sukan fassara fasikun a nan ba wai a matsayin fasiki ba, duk wanda ya zo da wata magana, wata da'awa, tunda ai ayar akan sahabi ma ta sauka. To duk kuma gaskiyar mutum bai kai sahabi ba.
To sai ya ce idan wani mutum ya zo muku da wata magana, to fatabayyanu, ku yi bincike a kai. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Yace saboda kada ku farma mutane akan jahilci, ma'ana wani ya zo muku da magana sai ku ɗauke ta, ku riƙe ta, ku yi hukunci, ku farma waɗansu da hukunci a kai. Yace sai kuma wato ku wayi gari kuna nadama da abin da kuka aikata na yin hukunci ba tare da kun yi bincike ba. To haka idan wato a baya mun yi magana, amma malamai sukan ce wato Alƙur'ani ne ya zo da ayar da hatta Harvard University Law School, wadda ita ce a duniya ake ga tafi kowace suna da ƙwarewa, wato hatta su sun sa wannan jawabin a cikin wato a jikin wani bango a nan Harvard University din, a cikin wato kalamin da ya fi komai wajen tabbatar da cewa a yi wa kowa adalci. Kuma za a ga ita ma wannan ayar ba ita ɗaya bace a Ƙur'ani, akwai masu kama da ita. Yake cewa wato ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. A waccan kuma ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti. Wato za ga ayoyi ne daban-daban da suke nuna ko mahaifinka ne. A wani guri yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. A baya muna magana, barista, ina jin kamar mun yi abu biyu ke ma. Abdurrahman Doyi da waɗannan ayoyin biyu yake cewa kenan dalilin rashin adalci shine abu biyu: ko soyayya ko ƙiyayya. Ko ka so mutum shine walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Allah ya ce ku yi adalci ko akan wato kawunan ku ne, kaga ƙarshen so kenan, ko akan iyayenku ko kuma makusantanku. A can kuma sai ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, cewa kada ƙiyayyar wasu mutane ta sa ku kasa yin adalci. To kaga in muka tattara ayoyin nan uku, abu na farko shine duk wanda ya zo da magana, ko wane ne shi, in dai ba manzon da Allah ya turo ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai an binciki wannan magana. Idan ta dace da gaskiya sai a ɗauke ta ko akan wanda ba ma so ne, kuma in bata dace da gaskiya ba sai a barta ko akan wanda muke so ne. Kuma ina so na san kuma abin da yasa nake wannan maganar, da yawa mun ɗau matsaya, wasu su ce abin da shugaban Nijar ya faɗa haka ne, wasu su ce ba haka ba ne. Shi yasa na so in fara tuna mana da wannan ka'idar a matsayin mu na musulmi, wadda ita ce ya kamata mu riƙa, kuma duk matsayin da muka ɗauka ba akan wannan ka'idar da Alƙur'ani ya ɗaura mu, Ubangiji ya ɗaura mu, manzo sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu ba, to wallahi za mu yi nadama daga ƙarshe kowace irin matsaya muka ɗauka. Da wannan na so in fara, amma ban san da wanne zan fara a cikin ku game da abubuwan da shi shugaba Abdurrahman Tchiani ya yi zargi da abubuwan da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce da kuma wato abin da mu muke gani ba. Mai yiwuwa zan fara da zayyano zarge-zargen ne, saboda na san da yawa sun saurari abin nan ɗin, wato maganganun da ya yi, amma ba lalle duka sun wato sun kiyaye zarge-zargen da ya yi ba. Abu na farko da shi shugaba Abdurrahman Tchiani ya faɗa shine cewa wato ranar 16 ga watan Oktoban shekarar nan, bai faɗi shekarar ba, amma da yake a cikin shekarar nan muke, ya ce ranar 16 ga watan Oktoba Faransa wato ta ba wa 'yan Boko Haram makaman harbo jirgi, domin sun ga cewa sojojin Faransa, wato sojojin Chadi, suna kai wa 'yan Boko Haram hare-hare da jirgi. Sai yake cewa to ita Faransa sai ta ba wa 'yan Boko Haram makaman harbo jirage. Wannan abu na farko da ya yi zargi kenan. Abu na biyu da ya yi zargi, ya ce ranar 4 ga watan Maris na shekarar da muke ciki akwai wata yarjejeniya da aka yi tsakanin 'yan ISWAP da wato 'yan ISWAP da Faransa akan wato mallakawa 'yan ta'addan Lakurawa wato wani daji a Sokoto wanda ya kira dajin Gaba. Ya ce kuma wannan wasiƙa da aka yarjejeniyar tana da kwanan watan 4 ga watan Maris shekara ta 2024. Sai ya ce bayan sun samu labarin wannan yarjejeniya a gurin 'yan ta'addan da suka kama, to sai suka wato yi zaton cewa gwamnatin Najeriya ba ta sani ba. Saboda haka sai suka gaya wa gwamnatin Najeriya ta hannun Ahmad Abubakar Rufa'i ko Abubakar Ahmad Rufa'i, tsohon shugaban NIA, wato National Intelligence Agency, wanda wato kaman DSS suke, amma su suna kula ne da abin da ya shafi wato tattara bayanan sirri na waje. Saboda haka Najeriya tana da hukumar da take tattara bayanan sirri na cikin gida, su ne DSS. Akwai na waje, su kuma NIA, kuma dukkaninsu suna ƙarƙashin National Security Advisor ne, domin gaba ɗayansu a ƙarƙashin National Security Act, National Securities Act aka Organizations Act aka ƙirƙire su, da kuma wato wani ɓangare na Terrorism Prevention Act ya yi maganganu akan waɗannan hukumomi. To ya ce sun sanar da su, shi ya ce wato Abubakar Ahmad Rufa'i, Ahmad Abubakar Rufa'i ya tura mutane suka je aka kai su gidajen kurkukun, suka tattauna da 'yan ta'addan da suka ce musu Faransa ta yi wato wannan yarjejeniya da 'yan ISWAP. Daga ƙarshe aka tattara bayanan suka kawo Najeriya. Sai ya ce amma sai daga baya suka gane cewa ashe da maci amana suka yi aiki. Ya yi zargin cewa shi Abubakar Ahmad Rufa'i shine ma focal person, wato wanda yake kula da kai 'yan ta'adda Central African Republic daga Najeriya a yi musu training a dawo da su. Ya ce shi yake kula da tafiye-tafiyensu da abincinsu da wato logistics da aka ce abu. Ya ci shi dai foro-foro ya kira abin, ya ce duk shi wannan Abubakar Ahmad Rufa'i shi yake kula da waɗannan. Sannan kuma ya ce Malam Nuhu Ribadu ya san da maganar. Ma'ana, ni a fahimtar da na ina ga yana nufin Malam Nuhu Ribadu ya san da maganar 'yan ta'addan da suka kama suka ba da wannan bayanin. Ban san ko kuma yana nufin Malam Nuhu Ribadu ya san cewa Abubakar Ahmad Rufa'i a zargin da ya shine focal person ɗin 'yan ta'addan da ake kaiwa daga Najeriya zuwa Central African Republic ana yi musu training ba. Abu na huɗu da ya yi zargi, wanda shi ma yana da girma sosai, shi dan a gina wato kamar sansanonin Faransa a Najeriya waɗanda za a yi amfani da su wajen yaƙar Nijar. Wannan shine abu na huɗu da ya yi zargi. Abu na ƙarshe shine ya ma yi zargin cewa ita Faransan tuntuni ma tana da bases ɗin, tana da ka iya cewa wato sansanonin a Najeriya, har ma ya lissafo waɗansu garuruwa waɗanda wato ya yi zargin cewa Faransa tana da sansanoni a nan. Waɗannan su ne manya-manyan zarge guda biyar. Kowannensu ina da nima fahimta ta, amma dai ban san da wa ya kamata in fara ba. Wa zai yi volunteer yau?
Malam Naziru, bismillah.
In kuma ni in fara, zan iya farawa daga abubuwan da ni na lura da abin da
Ni bari in fara.
Kaga kai ai gwani ne a harkar da ta shafi
Area ka ce.
In kai magana wata sai ka shafa duka abin da za mu faɗa, sai ya gama ba komai ba.
Ni bari in fara.
Idan muka yi bayani Muka rage, sai ka ɗora a kai.
na ɗauka ba. To shikenan, Malam Naziru, mu fara da kai, sai mu je gurin Barista Abba Hikima, sai mu koma gurin edita.
To masha Allah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To kamar yadda ka faɗa, gaskiya a shimfiɗar da kai tana da matuƙar mahimmanci. Ayoyin da ka kawo da suka nuna cewar buƙatar a yi adalci a duk yanayin da aka samu kai, kuma da buƙatar cewar duk wanda ya zo da da'awa ya kamata cewar a yi bincike a tabbatar da da'awar nan gaskiya ce ko kuma saɓanin haka. Wannan yana da matuƙar mahimmanci gaskiya. Ni abin da ya shiga raina kenan tun lokacin da na ji kalaman da shi Abdurrahman Tiyani ya yi. Jami'an Najeriya sun fito, minista na information ya fito ya karyata abubuwan, Nuhu Ribadu an yi magana da shi, ya yi hira a gidan rediyo, shi ma ya faɗi abubuwansa, ya nuna cewar duka abubuwan da aka faɗa ba su da tushe, ballantana makama, su ba za su taɓa yaƙar Nijar ba, kuma sannan ba su da wani alkawari da Faransa na ta kawo a sansaninta. So akwai abubuwa guda biyu ko uku haka ni da na kalli gaba ɗaya lamarin a cikinsa. Na farko dai, batun da ake cewar ana bawa ƙasashen waje na Turawa suna bawa 'yan ta'adda makamai, ba sabon ikirari ba ne. An daɗe ana yin sa, an daɗe ana watsa videos da zaka gani a ce wani ga jirgi ya zo ya saukawa da mutane makamai a daji, Ana abin nan ana da sauransu, ko a ce a Najeriya ne, ko a ce Boko Haram ne, ko a ce 'yan bandits ne, ko a ce abu. To alal hakika ni dai a iya abin da na sani, har yanzu ban ga wani bayani da aka yi da ya tabbatar da wannan cewar eh, hakika gashi wannan daga ina ne wannan makami suka fito, daga wane ne ya ba wa wannan sahihancin wannan abun. Wani lokacin za a ce ma ai Chadi ce take ba su ta hannun Faransa, wani lokacin a ce kaza haka. Mun iya ƙoƙarinmu a Daily Trust, saboda an daɗe ana turo mana irin wannan videos ɗin, mu yi ƙoƙari mu ga cewa ta ya za mu fayyace. In na iya tunawa, rahoto na baya-baya da muka yi, ina ga Abdulaziz ne ya yi tattaki ya shiga wuraren Zamfara, ya magana da mutane da sauransu. Muka dai iya ƙoƙarinmu a wannan lokacin domin mu tabbatar cewar ko gaske ne haka ko ba haka bane ba. Iya abin da muka iya tabbatar a wancan lokacin, babu wata shaida da ta tabbatar mana cewar akwai wata ƙasa da ta kawo wani jirgi ko aka zo aka kashi ko ake bayarwa. Wannan ba yana nufin cewar fa ba a bayarwa ba. Idan ana bayarwa, a iya binciken mu kenan, ba mu tabbatar da wata hujja da ta nuna cewar hakan yana faruwa, musamman waɗannan bidiyos ɗin da ake watsawa a kafafen sada zumunta a ce gashi wannan jirgin ba. So abu na farko kenan. Abu na biyu kuma shine bayanan da shi shugaba Abdurrahman ya yi suna buƙatar ka duba su, ba za ka iya yin watsi da su kai tsaye ba, ba za ka tabbatar da su ba saboda wasu dalilai da zan faɗa, amma kuma kasancewar matsayinsa na jami'in tsaro kuma shugaban ƙasa a yanzu, shugaba na siyasa, ba za ka iya watsi da su ba. Kuma kasancewar wasu sunaye da ya fito ya faɗa da wasu abubuwa da ya bayar na cewar ba wai daga ɓangaren Nijar kawai ba, har ma Najeriya ta tura wakilai sun je sun yi bincike akan abin da wasu abubuwan da aka gaya musu, sun ba wa Najeriya access da mutanen da suka kama. Ban zaton a cikin rahotannin martanin da Najeriya ta yi kamar sun karyata cewar ko an yi wannan ziyarar ko ba a yi ba, ban sani ba gaskiya. Ban sani ba, zan iya tunawa ba. To wannan abu ne masu muhimmanci dai. Na?
Nasiru yana jira. Nasiru yana jira.
Nasiru yana jira, na ci gaba.
Yawwa, so ba ni da tabbas cewa ko sun karyata wannan a cikin wannan ziyarar. Sannan kuma na san cewar Ahmad Rufa'i, saboda yanayin maybe mukaminsa, kamar yadda ka faɗa na shugaban NIA, wacce hukuma ce take kula da harkokin sirri na ƙasashen waje, yana da alaƙa sosai da Nijar. Saboda ko bayan da aka yi juyin mulki, yana ɗaya daga cikin mutanen da shugaba Tinubu ya sa a gaba bayan da aka samu wannan hatsaniya kikikaka tsakanin Nijar da ECOWAS. Yana ɗaya daga cikin mutanen da aka sa wanda suka je suke ƙoƙarin shiga tsakanin Nijar da kuma ECOWAS da kuma dai Najeriya, tunda kusan Najeriya ce ECOWAS ɗin. Yawwa, yana ɗaya daga ciki. So yana da alaƙa da Nijar tun kafin zuwan waɗannan sojoji da kuma bayan zuwan su, akwai wannan alaƙa ta maganganu a tsakaninsu. To saboda haka ta nan zaka ga cewar kamar in an zo an ce an yi magana ko akwai wasu maganganu da suka faru tsakaninsu da shi, kasancewar mukaminsa da kuma alaƙar da yake da ita, ba za ka yi mamaki ba. Saboda an tura shi ne a wannan lokaci ya jagoranci wannan sansantawa saboda mukaminsa, saboda kuma kasancewarsa daga inda ya fito. Ɗan arewa ne, Bahaushe, Hausa Fulani daga Katsina. Saboda haka in ma aka ce watakila yana da alaka da wasu 'yan uwa a Nijar ko wani abu, ba abun mamaki ba ne ba saboda yanayin inda ya fito. To saboda haka akwai wannan. To wannan in ka haɗa su gaba ɗaya, sai ka ga cewar ba za ka iya yin saurin watsi da kalaman da shi Abdurrahman Tiani ba, saboda ya san mahimmancin ka fito ka yi magana irin wannan akan ƙasa mai matuƙar mahimmanci kamar Najeriya da kuma halin da ake ciki a yanzu. To ni na ganin wannan ya sa dole akwai buƙatar a bincika a gani, a ƙara bincika kamar yadda ka faɗa. Sannan kuma abu na uku shine, in ka kalli, akwai buƙatar a kalli kuma zaman siyasar da ake ciki a yanzu kafin a ɗauki wani mataki, ko in ana so a bawa wannan abun wani fassara, ba za ka iya raba shi da halin siyasar da ake ciki ba. Halin siyasar ko da ake ciki shine kasancewa tun bayan juyin mulkin da aka yi a Nijar, dangantaka ta yi tsami sosai tsakanin Nijar da Najeriya da kuma ƙasashen ƙungiyar ECOWAS gaba ɗayanta, wacce Najeriya ce take jagoranta a lokacin da aka yi wannan abu har yanzu. To saboda haka wannan siyasar ta yi tsamari. In ka cire siyasar juyin mulkin da kuma alaƙar Nijar da Sauran makotanta, kuma za ka dubi siyasar alaƙar Nijar da Faransa. Saboda magana ta gaskiya, a duka ƙasashen da aka juyin mulki da ƙasashen da ake na arewacin Afirka da ƙasashen da ake fama da batun rikicin Faransa da ƙasashen da ke mulkin mallaka, ba za ka taɓa kauce cewar ana amfani da kalamai, ana sauyawa kalamai gurbinsu, kalamai na ƙage, ko kuma ana sauya musu ma'ana ko ana ingiza su ba a kan wasu abubuwa da ake cewa Faransa tana yi. Waɗanda 'yan siyasar
wanda ba sa magana ko za su da muting kansu saboda muna jin background noise. Ci gaba.
'Yan siyasar da suke buƙatar, suke son su amfana da wannan yanayi ko ficewan Faransa ko kuma ƙara ɓata mata suna, domin sunanta dama a ɓace yake, amma ƙara ɓata mata, suna so su amfana da wannan yanayin. Don haka akwai kalamai na ƙanzon kurege, ko dai ake ƙirƙirar su, ko kuma ake ƙara su, ko kuma ake sauya musu ma'ana domin cimma manufa ta siyasa ta cikin gida, waɗanda 'yan siyasar cikin gidan waɗannan ƙasashe irin su Burkina Faso da Nijar da sauransu suna amfani da wannan domin ƙara samun goyon bayan al'ummarsu. Wannan siyasa haka take. Akwai bincike da aka yi da dama da suka nuna cewar wannan akwai wannan maganganu. To saboda haka, baya ga wannan siyasar kuma, sai ka zo ka kalli siyasar Najeriya, dangantakar Najeriya da Faransa, wacce take samun ƙarin tagomashi tun bayan hawan shugaba Tinubu. Saboda kamar yadda muka yi magana a wannan fage, shugaba Tinubu a karan kansa na mutum yana da alaƙa da ƙasar Faransa. Saboda yana da gida a wurin, yana zuwa yana yin harkokinsa na kasuwanci da abubuwansa na siyasa, yana yin mitin. Daga hawansa ko tsayawarsa takara zuwa yanzu, sai an yi bincike kafin a iya irga adadin lokutan da ya je Faransa. Akwai waɗanda aka bayyana a hukumance ya je, akwai waɗanda kuma ya je ne zuwa ne na ƙashin kansa, kuma yana da abokan hulɗa. To saboda haka akwai alaƙar Najeriya da Faransa ta yi tagomashi. Malam Nuhu Ribadu ya nuna hasashe a cikin hirar da yana cewar dan Nijar tana rikici da Faransa, bai kamata sai ta ja Najeriya ita ma ta yi rikici da ƙasashen da take rikici, Nijar take rikici da su ba. To saboda haka idan ka duka zuba wannan a faifai ka kalle su, sai ka ga cewar ba za ka iya watsi da kalaman da Abdurrahman Tiani ya yi ba gaba ɗaya ka ce ba su da hujja, ko kuma ka ce ba su da alamun da ya kamata a duba su ba, kuma za ka iya cewa gaskiya yake 100% ba, domin sai an yi bincike. Saboda me? Saboda yana tsaka mai wuya ta siyasa, yana ƙoƙarin cewar ya nuna cewar ya jaddada abubuwan da yake yi, ya nuna hujjarsu, sannan kuma musamman batun ficewa da ECOWAS da kuma ƙulla ƙawance da ci gaba da adawa da Faransa da kuma waɗanda suke ake ganin, musamman kuma ganin cewar a arewacin Najeriya akwai adawa da duk wani abu makamancin kawo dakarun sojojin Faransa. Kai sun ka lura cewar aina arewacin Najeriya, kamar abin da ake cewa ƙuri'ar ra'ayin jin jama'a ita ce ta nuna cewar adawar da aka yi da yunkurin da ECOWAS ta yi ko Najeriya wurin takurawa Nijar bayan juyin mulki, kusan duka daga arewacin Najeriya ta fito. Saboda me? Saboda alaka ta dangantaka da addini da iyaye da kakanni da kabilanci da abubuwa da sauransu da ake da shi tsakanin arewacin Najeriya da Nijar, wanda kusan kamar ƙasa ɗaya ce aka raba ta saboda wasu dalilai. To saboda haka zaka ga yana amfani da wannan damar domin ƙara kamar wannan saƙo ne fa yake tura shi ga arewacin Najeriya, ba ma zuwa ko ina ba. Yanayin yadda ya yi magana da yaren da ya yi magana da kuma irin abubuwan da ya karanto da wuraren da ya faɗa da sauransu, duk an ka lura akwai wannan. So abin da nake so in ce a taƙaice a ƙarshe shine duka ya kamata mu kalli waɗannan abubuwa. Ni na kalli kalaman da ya ta waɗannan fuskoki na siyasa da ake ciki da kuma alaƙar Nijar da Faransa da kuma Najeriya da Faransa da kuma halin da ake ciki tsakanin Najeriya da Nijar ita kanta, da kuma wannan batu da ake amfani da shi na adawa da Faransa a ƙasashen da take rikici da su waɗanda ta yi mulkin mallaka a baya. Bara dakata nan.
Yauwa, to madalla Edita Naziru, na tabbata za mu zagaya mu dawo. Bari mu je gurinka, Barista Abba Hikima. Kai ina kake so ka ɗauko daga maganar nan, tunda magana ce mai tsawo kuma Edita Naziru ya yi maganganu masu matuƙar muhimmanci? Na'am.
Gaskiya ne. Malam Naziru, sanninka, ka ba mu perspectives masu kyau kuma Ka tattaɓo gurare da dama da nake so ni ma in taɓa. Kawai abin da nake so in ƙara akan wato abin da Editor Naziri ya faɗa shine musamman maganar da ya yi ta cewa akwai specific allegations da shi Abdulrahman Tchiani ya yi. Wato da ya fito ba kawai cewa ya yi gwamnatin Najeriya tana goyon bayan ko kuma gwamnatin Faransa tana goyon bayan Boko Haram ko tana ƙoƙarin samar da wasu makamai ko kuma Lakurawa da ake tunanin suna Sokoto da sauransu za su samu ba. Sai da ya kirawo sunaye, sai da ya bada kwanan wata, sai da ya bada gurare da aka yi wannan abubuwa da sunayen mutanen da yake ganin cewa da su aka haɗa aka yi wannan abu. Duk da cewa mutum ya fito ya yi mutum, musamman mutum mai matsayin shugaban ƙasa, ka fito ka yi maganganu masu nauyi irin wannan, wato dama wajibi ne irin wannan maganganu ya zama cewa sun yamutsa hazo, saboda farko dai shugaban ƙasa mutum ne wanda yake zaune akan wato vast amount of information, bayanai na sirri da bayanai na wato musamman kuma kasancewa soja. Saboda haka zai ba wanda ya ɗauka cewa mutum mai wannan matsayin zai fito shugaban ƙasa kuma soja kuma ya fito ya yi magana akan harkar tsaro kuma ka ɗauka cewa duka wannan abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, ko kuma ya zama cewa a ɗauka cewa ba gaskiya ba ne ba. To amma kasancewar wato shugaba ne wanda ba zaɓaɓɓe ba ne ba, shugaba ne na mulkin soja, wannan ya buɗe ƙofar a zarge shi akan abubuwa da dama, domin yawanci za a samu cewa shugaban da ba su da popularity ko kuma da ba zaɓarsa aka yi ba, za ka ga cewa suna ƙoƙarin justifying zamansa akan mulki ta kowane hali, musamman kuma kasancewarsa shugaban soja da kuma yadda ya karɓi mulki, za ka samu cewa duka wannan abubuwan suna nan. Shi sa a cikin bayanansa a ita hirar da in aka kula, wato hira ce wadda ba iya inda ake yaɗawa a Najeriya kawai ya magana ba, hira ce ta kusan awa guda ko fiye da haka. Hira ce doguwa wadda ya yi, wadda wannan ɓangaren da muke gani a da ya taɓa Najeriya kawai wani ɓangare ne daga cikin hirar da. Amma tun da ya fara wannan hira, domin na kalli hirar gaskiya kusan minti 40 ko fiye da haka, na ga gurare da dama a cikin wannan hira wanda wannan shi Tchiani yake ƙoƙarin painting ɗin France black, ya nuna cewa sun yi kaza, sun yi kaza, Faransa sun yi kaza, su suka yi kaza kaza kaza. Kuma a ciki shi da kansa wato akwai inda aka zarge shi da cewa bayan ya yi wannan juyin mulki, aka zarge shi da cewa shi ma yana bawa wato wasu 'yan ta'adda da suke Nijar, yana ba su makamai. Da ya faɗi wannan guri sai ya kalli shi abokin hirar tasa, wanda ita kanta hirar in ka kalli za ga cewa hirar ce wadda shi ɗan jaridan da ya je yake taya shi hira ko abokin hirar tashi, za ka samu cewa wato kawai bin yarima kawai suke suna shan kiɗa. Domin abin da muka saba gani musamman daga hirarraki irin wa'annan wanda ake yin su da 'yan jarida shine ka tambayi shi mutum da kake hira da shi tambayoyin da masu saurari za su iya tambaya inda su ne a wannan madadin naka. Amma dukanmu nan gurin da duk 'yan Najeriya, duk wanda ya saurari wannan hira zai gane cewa akwai wato tambayoyi da ya kamata a yi wa shi Tchiani, wato na ƙoƙarin bayyana hujja da kuma sources ɗinsa, da wato ya tabbatar da matsayarsa, domin ya tabbatar wa jama'a cewa abin da yake faɗin nan fa gaskiya ne, ba ƙoƙari yake ta da wani abin nan ba. Wanda wannan shi yasa wasu daga cikin mutane suke ganin cewa kawai wannan hira ya yi ta ne kawai saboda akwai abubuwa da yake samu na turjiya a cikin gida, kuma farin jininsa na raguwa, kuma yana ƙoƙarin ya tabbata wato ya kauda hankalin mutane daga gazawarsa gurin cire 'yan Nijar daga cikin halin da suke ciki. Da dama suna ganin cewa yayi wannan hira ne kawai domin kautar da jama'a da hankalinsu da kan wannan, domin wannan dama wani salo ne na shugabanni. Duk lokacin da ake ƙoƙarin gano wani abin zai ga an shigo da wani abu wanda zai kautar da jama'a, kuma sai a daɗe ana magana akan wannan.
Eh, barista, bari in katse ka, ba na ce ban katse ka ba. Abin nan ka yi magana mai muhimmanci, wato ina ganin kuma sai mu yi amfani da wannan damar tunda ka ga shi General Tiani da Hausa ma yayi waccan interview ɗin, kuma da Hausa yake magana, muna gayyatar sa fashin baki. Ya zo, mu muna da tambayoyin da za mu yi, don gaskiyar ka ba a masa tambayoyin da ya dace a yi ba, kuma
Wani presidential chat ɗin yayi kenan shi ma.
Na?
Shi ma wani media chat ɗin yayi kenan irin nasa.
Wato har kwanan media chat, saboda barista, da ka lura da dokokin da aka yi wa 'yan jarida bayan zaman shi shugaban ƙasa, ba ɗan jaridan da zai iya masa wata tambaya ko gidan jarida mai zaman kanta a Nijar, bare kuma wannan state TV ce dama kamar NTA ce a Najeriya.
Gaskiya.
Ba kamar sun kori BBC ba ma kwanan nan ko?
Eh, sun kama kore ta ko sun dakatar da ita.
Na ji sun ce za su da sun ba su damar ci gaba.
Ok, sun dawo da ita. To kaga maganar, kamar misali, ai kaga ƙungiyar 'yan jaridan ma mai kare haƙƙin 'yan jarida ai an rushe ta.
Ƙwarai kuwa.
To kaga maganar wani ɗan jarida, bare ma kuma gidan talabijin ɗin gwamnati yake wa aiki, ya je yana hira da shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasar soja, kamar ɗan NTA ka ce ya je ya hira da Janar Abacha, kuma ya yi wa Janar Abacha tambayar da Janar Abacha baya so. Kaga ba zai yi.
Wannan su Zango ya sake dawo.
Amma tun da Hausa yake magana, kuma na tabbata 'yan Nijar za su bibiyi wannan hirar, waɗansu su ma za su yanki wasu ɓangarori na wannan hirar. Muna gayyatar shugaba wato Tiyani, muna ba shi buɗaɗɗiyar gayyata ya zo fashin baki mu tattauna akan wannan zarge-zarge.
Wai sunan Tiyani ne, Cani ne, Tijjani ne?
Sani ne ai ko?
An ce Tijjani ne, amma yanda suke rubuta ne haka shi nashi variant ɗin, I don't know.
Ko Sani ko?
A'a.
Kuma ƙarin bayani wato akan wannan
Nasiru Zango yana
Bari mu bar Barista Abba Hikima ya ci gaba. Dama na so in ɗan dakatar da shi ne don in tura wannan gayyatar ta wato ta tattaunawa, kuma in dai ya zo muka tattauna da shi, kaga babu dalilin da zai hana wato wani daga cikin manyan jami'an Najeriya da ke magana da Hausa, ko mataimakin shugaban ƙasa, ko shi National Security Advisor, ko shi ministan tsaro, ya kasa zuwa shi ma ya zo ya kare ɓangaren gwamnatin Najeriya a wannan kafar. Saboda haka tunda shi ya fara da'awa, sai mu fara bashi dama shi ya zo ya fara tabbatar da da'awarsa. Na'am, barista, ci gaba.
Kuma wato ba cewa muke abin da ya faɗa ba daidai ba ne ba, domin abu ne ya faɗa mai matuƙar muhimmanci. Kuma wannan wato gayyata da aka tura, gayyata ce da ta ba da dama. Maganan gaskiya, mu muna ganin ba a mai tambayoyin da ya kamata a yi mishi ba. Kuma shi ɗan jarida, wato akwai ƙa'idoji da na jarida na wato interview irin wannan, wanda a fahimtar mu koda ba ko custom ne ko tradition ne wanda ya kakkarya su, domin mun ga yadda ake yin media chat da shugabannin ƙasa da tambayoyin da ya kamata a yi musu a madadin masu kallo. To amma a taƙaice ni matsaya ta gaskiya guda biyu ce, duk da cewa mun turo nan gayyata da kuma sauran reservations da ake da su, ni ina ga abubuwan ne guda biyu gaskiya generally. Na farko, akwai lallai abubuwan da shi Tchiani ya faɗa wanda a matsayi a fahimta ta unfounded allegations ne. Wato zarge-zarge ne wanda ba su da tushe in ka kalle su. Amma kuma gwamnatin Najeriya ta ba da dama, ta ba da ground, fertile ground, ta ba da dama na wannan zarge-zarge su zama sun karɓa a Najeriya. Ta buɗe wannan ƙofar. Don akwai lokacin da mutum zai zo ya yi zargi a kanka, zargin ba gaskiya ba ne. Amma wato sakamakon surrounding circumstance, wani yanayi da mutum ya ba ko ta ƙofa da ya buɗe, za ta saka ko da wannan zargin ba na gaskiya ba ne ba, jama'a su ɗauka na gaskiya ne. Misali, daga hawan Tinubu zuwa yanzu, magana ake ta cewa ya je France ɗin nan aƙalla sau wurin biyar zuwa abin da ya fi sama da haka. Bini bini sai mu ji an ce yana France. Kuma a daidai lokacin da West African countries, ƙasashen Afirka ta yamma, suke ƙoƙarin wato datse alaƙarsu da ita kanta Faransa nan, da abin da ya tabbata na Faransa da ƙahon zuƙa da take kafawa duk wanda ta mallaka. An gama mulkin mallakan ma, yanzu ana neocolonialism, wato ba sai mun buɗe ƙofa akan yadda Faransa take zuƙar jinin mutane ba. To kuma a lokacin muka ga cewa shi shugaba Tinubu wato yana ta abubuwa irin wannan, wanda ba jimawa a cikin watan Nuwamba ko Oktoba mun ga har state visit wato aka yi tsakanin Najeriya da Faransa, wanda state visit wani babban abu ne wanda an ce sama da shekara 20 ba a irin wannan state visit din ba, yanda aka girmama shi da sauransu. Mun ji daɗin wannan abu, kuma ya buɗe ƙofofi na abu na, amma akwai tambaya, dole mutum zai tambaya cewa me yasa wannan alaƙar take ta kaiwa take ta kawowa. Saboda haka idan Tchiani ya ce wato shugaba Tinubu wato yana yin wani abu da Faransa, to shi kenan sai ka ce dama ai mutum zai tambaye kansa cewa to me yasa dama kullum ake ta zuwa gurin Faransan nan, me yasa abubuwa sai ta ƙara lalacewa?
Duk da yake Barista, kusan in dai ba na manta ba, a ziyarce-ziyarcen da Tinubu ya kai Faransa guda ɗaya ne a maimakon Najeriya. Yakan je Faransa, kamar misali ina ga kamar yadda Buhari yake da
Yana da gida ne yana da gida ne a nan.
guda No, so biyu ya je gaskiya, official visit ɗin da ya guda biyu.
Official, to kila so biyu ne. Ina dai maganan kaga in ma biyar ne, to so uku ya je ne dan raɗin kanshi, ko ya ce hutu, akwai lokacin da suka ce ganin likitocin shi ya je, kuma mun san kafin zaɓe ne ko bayan ya ci zaɓe ma ya je Faransa nan ya yi watanni, kamar da yadda Buhari yake zuwa Ingila da Ganin likitocin shi. Da alama shi Tinubu likitocin shi suna Faransa, kuma yana da gida, yana da kasuwanci ko harkoki a Faransa.
Kuma ka san yana da gida yanda ake faɗa a can Faransa, kuma ka san wato 'yan Najeriya ba su kai yawan yanda suke a nan ba.
A Ingila ba, na je.
Yawwa, to kuma kaga zai sauƙin Damu, yawwa.
Privacy.
Ka fahimta?
To kawai abin da na so mu clarify kenan.
An san inda zai zauna, daga ya fito ko abin nan za a yanyame shi, wani watakila adawa yake, zai je ya masa ihu ko wani abu makamancin haka.
Duk da akwai, wato ina kan wannan fahimtar nima, wato ba na son ɗauki lokaci, kawai points ɗaya nake son faɗa ko biyun in yi wrapping up. Gaskiya ne, kamar yadda na faɗa, biyu daga cikin wannan biyar ɗin ne kawai ya je a matsayin officially, wato a matsayin a hukumance. Sauran kawai ya je ne a matsayin raɗin kansa kamar yadda ake magana. Amma duk da cewa akwai jita-jita wanda bamu tabbatar ba mai nuna cewa hatta a wannan personal visits ɗin an samu interaction ko kuma wata alaƙa tsakaninsa da shugabanni, kuma an kukulla wasu abubuwa wanda ake yin follow up da su a cikin wannan abubuwa ne wanda za a iya substantiating daga baya. Abin da ke son cewa shine an buɗe ƙofar zargin ya zama ya tabbata kamar yadda nake faɗa. Ba ci aka yi gaskiya ba ne ko ba gaskiya ba ne, amma dai akwai wani abu wanda mutum ya kalla sai ce eh, akwai kaza, saboda kaza bai yi mamaki ba. Idan aka kalli samuwar Lakurawa, yanzu haka akwai Lakurawa ai a Najeriya. So idan Tchiani ya ce an ce wato Lakurawa za su zo kuma an gaya wa Najeriya amma ba ta yi komai ba, to har yanzu sai mu ce Najeriya ta buɗe ƙofar wannan zargin ya zama abu da za a iya kalle shi ko a tattauna shi, domin da ba Lakurawa, yanzu kuma gashi akwai Lakurawa, kuma Lakurawa nan ba abin kirki ba ne. Saboda haka me yasa aka bari har suka zo? Buɗe ƙofar su zo din kansa buɗe ƙofa ne na idan wani ce ai na gaya ma, ya faɗi sunaye, duk mutum mai hankali zai so ya tabbatar da abubuwan nan. Magana akan Boko Haram an ba su anti-aircraft missiles, abin da yake harbo jirgin sama, gaskiya ne suna da shi. Amma dai tun kafin yanzu ni ya taɓa karanta report mai nuna cewa ai suna da anti-aircraft missiles tun kafin yanzu. Ma'ana wata magana cewa da so idan abin nan sabo ne ko me dalili ne na cewa a zo a yi substantiating wannan abubuwan. So in short,
Bindiga, ni abin da nake gani kamar batun anti-aircraft gun.
Sai mu je gurin ka kenan, editor.
Eh, to ita wannan bindigar ai abin nan zaka ganta suna saka ta a bayan akori kura. Wannan ban ɗin tasu tana harbo jirgi, ka fahimta? Ya danganta watakila da nisan da yake ko kuma abin nan da kusancin da yake, amma zaka ji anti-aircraft gun ake ce mata. Ko jami'an tsaro sun sha holanta cewa an kama a hannun 'yan ta'adda. So ni ina ga wannan batun wannan bindigar ba wani sabon abu ba ne, irin bindigun da suke kwacewa ne a hannun jami'an tsaro, ko in sun je sun yi overrunning abin nan base ɗinsu su ƙwace a nan wajen. Ni na fi yadda da irin waɗannan, ko kuma wanda ake shigo da su daga Libya. A batun wato mu dawo maganar Tchiani da ya yi kan zarge-zarge da yake wa a gwamnatin Najeriya da wasu jami'an gwamnatin Najeriya, dole a duba wasu abubuwa. Ni a fahimta ta, tun daga kan Obasanjo ta kai ga Yar'adua, ta zo ga Jonathan, ta zo ga Buhari, ta zo ga Tinubu, wallahi har ga Allah ban taɓa yadda cikinsu akwai wanda zai je ya sa hannu a riƙa kashe mutane ba, ko kuma ya biya 'yan ta'adda, ko kuma ya ƙirƙiri ƙungiyar ta'addancin da za ta zo tana gallazawa jama'a. Da ce mun kai sata, yawwa, shine shugabannin Najeriya aka san su da ita, a nan suka ƙware, a nan suka yi shuhura a harkar sata. Amma a ce mun wai shugaba ya zo yana goyon bayan abin da za a zo a kashe jama'a, ni gaskiya ban yadda ba, har ga Allah. Duk mai hankali ya kamata ya duba wannan abu. Kuma wannan zarge-zargen da aka yi, wallahi da a ce watakil shugaban Benin Republic ne, Buhari yana kan mulki, shi ma ya zo wannan zarge-zargen da ake ganin 'yan arewa muna yin kaman ko kabilanci ne yasa ake tada hankali akan wannan abu, ni na ganin ba kabilanci ba ne. Wallahi da lokacin Buhari ne, misali shugaban Benin Republic ya zo ya faɗi irin wannan maganganun akan gwamnatin, wallahi kusan kowa a kudu zancen zaka ji da za a yi ta yi kenan. Ba wanda zai ce Buhari fa cewa aka yi ba ma shi ba ne, cewa aka yi daga Sudan aka kawo shi. Kuma akwai wanda har yanzu suna da wannan yadda cewa shi asalin Buharin ya mutu, wani aka kawo. To haka muke daman, wato abin nan a sentiment ne, Ka fahimta? Kuma abin da ke faruwa a wannan mulkin, a ukubar da ake ciki da jama'a suke ciki, dole ka musu uzuri. Idan wahala ta yi wahala, gumu ta gumu, da yanda kake ba haka kake yanzu ba, da abin da kake iya siya yanzu ba ka iya siya, da inda kake iya zuwa yanzu ba ka iya zuwa. So dole, dolen dole ka yi wa mutum uzuri in ya fito a fusace yana zargin shugabanni da hannu a cikin irin waɗannan abubuwan. Amma gaskiya maganar abar dubawa ce. Na san ba ta yadda za a yi Ahmed Rufai Abubakar a ce wai zai je ya ɗauki, shi ne ma wai mai kai 'yan ta'adda a ba su, musulmi Bahaushe ɗan Katsina, ya ɗauko mutanen da su kashe mutanen Katsina. Ahmed Rufa'i ya kusa shekara 70, me yake jira a duniya kuma har mutane su yadda? Ka gane? Ka ɗauki
Oga Jafar, ba shigo maka wannan zan yi ba. Wato shi ma ka san canin shi ma an yi mai irin wannan zargin. Da aka mai zargin nan cewa akwai wani karin magana ma da ya kawo a irin wannan abin, ce yanzu shi a matsayin shi na ɗan Nijar akwai hankali a ce ka ɗauka cewa wai yana ba wa 'yan bindiga abin nan. Sai dawo da jama'a magana kamar logical magana ce kawai, in dai shi shugaban ƙasa ne.
To mu ma Ya zai ce, ka gane, su Ahmed Rufai Abubakar, su Malam Nuhu Ribadu sun san da abin da ke cutar da jama'a kuma za su iya maganin abin ko ba su yi ba.
ba hankali ka ce to saboda Allah.
Ka gane abin?
Amma da ma haka ya ce ma da daɗi, da sun sani ne ba su ma yi magani ba da daɗi. Edita, kana ji na?
Eh.
Edita, kana ji na?
Ina jin ka yanzu, Bulama, ina jin ka yanzu.
Ai zargin ma ya fi haka muni. Edita, shi Ahmad Rufa'i shine shugaban National Intelligence Agency na Najeriya.
Haka.
Sai Tiyani ya ce kuma shine focal person wanda yake kula da fidda 'yan ta'addan Najeriya Central African Republic, a yi musu training a dawo da su. Ya ce shi yake kula da tafiye-tafiyensu da makamansu da horaswarsu da kuma logistics ɗinsu. Idan har NIA chief ɗinka shine focal person, ai to gwamnatin ce gaba ɗaya take training ɗinsu kenan, ba wai ta sani ba ne, a'a, ita ce take training.
Gaskiya ne.
Kaga magana ta fi ma a ce su Malam Nuhu Ribadu sun sani ba su yi komai ba. Cewa yake gwamnatin Najeriya ita take ɗaukar nauyin 'yan ta'addan Najeriya a horas da su, ta ba su makamai su kashe 'yan Najeriya. Edita, ɗan yi haƙuri na kutso ma, amma tambayar na farko, ba a taɓa training ɗan ta'addan Najeriya a Central African Republic ba, ba a taɓa yi ba. Kuma Central African A ƙarƙashin ma Rasha take.
Ina ma take da zaman lafiyar? Ina ma zaman lafiyar yake?
Suke kula da Central African Republic. To su suke training ɗin 'yan ta'addan Najeriya. Kuma idan gwamnatin Najeriya tana so ta yi training 'yan ta'adda a Najeriya, me yasa ta kai su Central Africa za ta yi training ɗin? Me yasa sai ta kai su can? Na ɗauka akwai dazuka da yawa da babu kowa ma, an kori mutane, ba sai ta je nan ta yi training ba. Kuma idan ɗan Najeriya ya yarda cewa gwamnatin Najeriya ce take ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, tana zuwa ta yi training ɗinsu ta dawo su ci gaba da kashe mutane, ta ba su makamai, ta ba su kuɗi, ta ba su kayan tafiye-tafiye. Edita, kaga abin da ya yi wa ɗan Najeriya saura kawai shine ya ɗau makami ya yaƙi gwamnatin, don ita ce 'yan ta'adda.
To ni dai gaskiya abin nan a Bulama batuna shine, and I insist, da cewa kai shugabannin Najeriya ko kuma wasu jami'an Najeriya sun yi sata, to shine zan iya cewa eh, wannan dama ai abu ne da an riga an saba shi. Ka fahimta? Amma ka ce min wai gashi wani zai shugaba kawai haka nan zai juya sa a kashe mutane. Ka fahimta? Domin buƙatarsa ko kuma domin ya cimma wata, I don't know wacce buƙata ce, ka fahimta? Da ɗan Katsina, ka fahimta, zai sa a zo a kawo yadda za a kashe mutanen garinsa. Ka fahimta? Ko kuma National Security Advisor yanzu wanda kafin su zo, yabon gwani an ce ya zama dole. Wallahi Bulama, kafin zuwan Malam Nuhu Ribadu, Abuja kullum sace mutane ake a cikin Abuja. Za ka yi ta ganin hare-hare, nan an shigo, nan sun shigo, har cikin birni suke shigowa sosai da sosai suna abin nan, wato ta'addanci. Amma kuma ikon Allah, kaga da ƙoƙarin da ya yi, kaga yadda abubuwan suke lafawa. Da titin Abuja ba a iya wucewa a je Kano lafiya, amma yanzu da kusan zai wahala kai sati baka ji an tare hanyar ba, amma yanzu zai wahala kai sai kai wata 2 Baka ji motsi a wannan hanyar ba. Ni dai ba zan iya tuna ran da na ji an yi kidnapping mutane a wannan hanyar ba. So ya kamata a ce mun ɗan ƙara musu ƙaimi, muna kuma roƙo su ci gaba da ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaro a cikin wuraren da suke fama. Mun san akwai wurare da dama a Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Niger da ake fama da ƙangin rashin tsaro. Ya kamata nan ma a tashi a miƙe domin a samar musu zaman lafiya. Bayan Abuja, mun gode da aka Abuja ta zauna lafiya, titin Abuja daga Kano zuwa Kaduna shi ma ya zauna lafiya. Ya kamata a ƙara buɗe wato wannan ƙoƙarin ya zama ko ina ya shafe shi, ko ina ana samun shi. So wannan shine gaskiya a bayani na. Amma wato rikicin Nijar kam da Najeriya wani abu ne da za mu duba duk batun da duk magana da Tchiani ya kamata mu ɗauke ta da idon basira. Saboda Najeriya kawai ita ce matsalar Tchiani da yake ganin za ta kawo masa tasgaro akan yunƙurinsa na ya zaman daɓaro akan mulkin mallaka da yake a ƙasar Nijar. Don kusan mulkin mallaka za mu ce, don sai abin da ya ga dama, sai wanda ya ga dama ya tsare, sai wanda ya ga dama ya saki, sai abin da ya ga dama yake yi. So za mu iya cewa mulkin mallaka yake yi. Kuma ya san cewa akwai wannan sentiment ɗin na arewacin Najeriya yanzu ya ga an goya masa baya, ko bayanansa da aka yi da harshen Hausa, ka fahimta, za ka gane cewa kaman yana so ya appealing wani sentiment ne a arewacin Najeriya, tunda jihohi bakwan da suka kewaye shi sun kai kilomita wajen 1608. In kai lissafa daga Kano zuwa Lagos bai kai 1000 ba, 992 ne ina ga kilomita. So kaga ƙasashen da suka kewaye Nijar a arewacin Najeriya sun fi nisan ka tafi da sun kusa ɗaya da rabin daga Lagos, daga Kano zuwa Lagos. To kaga wannan ana irin yana nuna cewa kaman ƙawanya aka yi daga wannan wajen. Kuma ya san cewa idan har bai samu ya yi wasu maganganu da za su haɗa kan ko su gwara 'yan Najeriya da shugabanninsu ba, shi ma wataƙila ba zai samu buƙatar da yake nema ba a wajen jama'a na goyon bayan jama'a, na yanda idan gwamnati ta yunƙuro cewa za ta ture shi ko kuma za ta ce masa abubuwan da yake ba daidai ba, jama'ar Najeriya wanda suka yi ƙoƙari suka shawo kan gwamnatin Tinubu ba ta yaƙe shi ba, saboda tashi tsaye da muka yi ne arewacin Najeriya bisa alaƙanmu da kusancinmu da tsoron abin da zai faru in aka yaƙi da Nijar. Wataƙil ɗan zaman lafiyar da ake zai iya taɓarɓarewa. Mu muka yunƙuro 'yan arewa muka ce sam ba za ta yi a yaƙi Nijar ba. So tun da ya gane cewa mu muna da wannan ƙawancen da shi, shi kuma sai yake ƙoƙarin ya latching on wannan ƙawancen domin ya kawo wasu wato bayanai masu tsauri akan shugabanninmu. Wannan shine magana ta.
To edita, kai ma ka yi maganganu sosai, kuma yanzu wato za mu ɗau abubuwan guda biyar, zan ɗan yi wato maganganu a kai kamar ɗoraya akan abubuwan da kuka faɗa. Amma ni ma zan fara da abin da edita Naziru ya fara mana da shi, magana context. Wato mu fahimci context kamar abin da idan wato malaman tafsiri ne sai su ce sababin nuzul ko asbabun nuzul, wato ko aya ce sai an fahimci a wane yanayi me ya faru aka sauke ayar, sannan sai a fahimci yadda ayar take ko kuma abin da take nufi. Ko kuma barista, a doka shi kuke kira mischief rule, ko a duba me ya faru kafin a zo a ce za a kirkiri dokar, kafin a fahimci dokar. Kuma kun ba da wasu daga context, sai dai zan ƙara wasu waɗanda ba ku faɗa ba. Abu na farko, edita, shine zarge-zargen nan da shugaba Tiani ya yi a kan Najeriya, ba a kan Najeriya ya fara su ba. Asali duka zarge-zargen nan da kaji Tiani ya yi su a kan Najeriya, musamman manya-manya tsakanin Najeriya da Faransa, a kan Benin ya fara su. A watan Mai, Prime Minister Niger ya fara zargin cewa wato Benin ta ba wa Faransa sansanoni, sun gina military bases a Benin, za su yaƙi Nijar da shi, har ma ya rufe bodan Nijar da Benin. Za ka tuna rufe bodan Nijar da Benin da suka yi, da aka zo aka yi magana, Prime Minister ne wancan lokacin, shi ba Tiani da kanshi ba, ya fito ya ce ai sun yi yarjejeniya ne da Faransa, ƙasar Benin ta ba wa Faransa sansanoni, suna kafa sansanonin da za su yaƙi Nijar da shi, su yaƙi sauran Sahel.
Bula, shafinmu na Facebook ba a ganin shi, ana ta ƙorafi.
Anya ba a gani abin nan o na fashin baki wai? Eh, gaskiya sai dai a shafi na kawai na saka. Za mu iya magana da wannan da Dr. Nura, shi yake da access da shafin, kuma ina jin duk bayan wata 6 ne su 'yan waɗannan 'yan StreamYard suke cire wannan ɗin shafi, sai an sake renewing. To kuma tunda ni ba da access ga wannan shafin, ban iya renewing ba. Amma dai in Allah yadda sai mu magana da shi mu samu ya ba mu access. Ina magana, editor, to akan Benin, in ka kula, in ka duba labarai, watan Mai na shekaran nan, a wannan watan suka fara zargin cewa Benin ita take ba da wannan bases ɗin, cewa a yaƙi Niger. In baka manta ba, edita, na je Benin bara, na je Benin bara, kuma bana ma wato na yi training ga sojoji da 'yan sandan Benin. Kuma bara abin da ya kai ni shine ƙasar Benin ce ta gayyace mu, kuma akwai waɗanda suka zo daga ƙasashe wasu 52, cewa suna tsoron cewa waɗannan ƙungiyoyin na Sahel da suke yaƙi sun fara kai hare-hare ɓangarorin Benin wanda suke da boda da Sahel. Saboda haka suka gayyace mu. Akwai su ƙasar Saudi Arabia, su Qatar, su wato duk dai manya-manyan ƙasashe, har su Kamaru ɗin sun je, su Amurka, su ban san ko Faransa sun je ba, na tuna su, su Ingila, duk sun je wannan taron. Ƙasashe 52 ne suka yi conference a nan, na presentation a kan ƙungiyoyin Sahel ɗin da kuma yadda suke shigowa Benin da yadda za a magance su. A wannan shekarar sun gayyace ni in musu training uku. So ɗaya na samu na yi musu training ɗin, su sojoji da 'yan sanda suna so su ƙara fahimtar ƙungiyoyin da yadda za su magance ƙungiyoyin. To kuma sai aka ce ita wannan ƙasar da take gayyato Saudiya, take gayyato Qatar, take gayyato ƙasashen Laraba da na Turawa cewa a zo a taimaka mata, ga wata matsala ta tunkaro ta, ya za ta yi ta yaƙe ta. Take kuma gayyato masana cewa a zo a yi ma sojojinsu da 'yan sandansu training, sai kuma aka ce su wannan ƙasar su ne suke haɗa kai da Faransa za su yaƙi, wato za su kafa irin waɗannan ƙungiyoyi don su yaƙi Nijar. Su Benin suka fito suka ce a ƙarya ne, babu wannan maganar. Suka ce babu wato sansanonin Faransa a Benin. Suka ce akwai sojojin Faransa da suke zuwa su yi musu training su tafi, amma ba su ba su sansani ba, kuma ba su ba su sansani ba. Kuma in ma suna da wata alaƙa da Faransa, magana ce ta su yi ƙoƙari su yaƙi 'yan ta'addar da ke damun su, ba wai a yaƙi Nijar ko Chad ko Mali ko Burkina Faso ba. Da Tiyani da gwamnatin shi da suka yi zargi na biyu da suka yi shine cewa Benin tana musu wato kaman zagon ƙasa wajen man fetur, maganan pipes ɗin da suke yi. Kasan da yake da suka samu man fetur suna pipe ne daga nan wajen pipe ne mai kilomita 2,000 daga inda suka samu fetur zuwa Seme port na Benin. Daga nan kuma in aka turo man nan za a dinga ɗauka ana fita da shi ƙasar waje. Ita ma Benin sai ta dakatar da wannan. Nijar ta ce, me yasa za ku dakatar? Ta ce saboda ku kun rufe boda, kun hana mutanen mu shigar da kayan mu su siyar a ƙasar ku. Mu ma mun rufe wannan, sai kun abin nan. Sai suka ce ai kuna sponsoring Faransa ne za su yaƙe mu, kuna kafa sansanonin 'yan ta'adda. Suka ce ba gaskiya ba ne. Tiyani da gwamnatin shi ba su kawo ko hujja ɗaya akan Benin ba har yau, tun daga watan Mai suka fara zargin, har yau ba su fito da hujja ko ɗaya ba. Kaga context ɗin nan is important. Har ma ita ƙasar Benin ta kama 'yan Nijar guda uku da ta ce su ne suke ƙarerayi suna ɓata alaƙa tsakanin Nijar da Benin, har ma suka hukunta su, suka yi musu ɗaurin wata 18 takwas wanda ake kira suspended sentence. Wannan duk wanda bai san wannan context ɗin ba ya je bincika. Saboda haka shugaban Benin da ƙasar Benin Tiyani ya fara zargi da irin waɗannan zarge-zarge da yake wa Tinubu tun daga watan Mai na shekarar nan, kuma har yanzu suna nan suna kikikaka. Ina jin kamar yanzu Nijar ta ce za ta buɗe bodar Benin, ita kuma Benin ta ce to in kuka buɗe za mu buɗe, za mu ba ku dama ku ci gaba da gina bututun da kuke ginawa wanda zai kawo mai ƙasar mu ya fitar muku waje. Ban san ko sun riga ma sun yi wannan ba, kila waɗansu ma za su fi ni sani tunda akwai wanda daga Benin ma suke sauraron mu. To edita, kaga ya kamata a fahimci wannan.
Na son ga wani labarai da yake nuna cewa kamar sun yi kwanaki.
Yawwa. Wani context na biyu da ya kamata mu fahimta, zarge-zargen da Tiyani ya yi wa su Tinubu da Malam Nuhu Ribadu cin amanar ƙasa ce. Kuma wanda ya fara yi wa zargin cin amanar ƙasa Muhammadu Bazoum ne.
Suka ce Muhammad Bazoum ya yi kaza, ya yi kaza, ya ci amanar ƙasa, za mu kai shi kotu. Edita, abin nan, Edita Naziri, sun kai shi kotun, an masa hukunci ne? Sun gabatar da hujjojin?
A ina, ai ina wani kotu za su kai shi?
Har yau ko hujja ɗaya ba su fitar akan Muhammad Bazoum ba. Sun ce ya ci amanar ƙasa, yana haɗa kai da ƙasashen waje don su ci duniyar Nijar. Har yau ko hujja ɗaya ba su fito da shi akan Bazoum ba. Kotun tasu ma ta Nijar ta soja wadda tana ƙarƙashin su, su kai shi su kawo hujjar tasa a hukunta shi, har yau ba su yi ba. Kaga wannan context yana da muhimmanci. Sannan kun yi maganan context na uku, shine maganar cewa bayan juyin mulki, ƙasar wato ECOWAS da musamman shugaba Tinubu lokacin suna yana chairman ɗin ECOWAS sun yi barazanar za su kai hari Nijar. Kuma bayan wannan, kamar yadda Barista Abba Hikima ya ce, Tinubu yana ta nuna yana da ƙarfin alaƙa da Faransa. Ita kuma Nijar a matsayinta da makociyarmu tana faɗa da Faransa, kuma tana tsammanin mu ma mu taya ta faɗa da Faransan nan. Amma wato alaƙar Nijar da Faransa alaƙa ce ta cuta da zalunci da rashin mutunci. Kuma duk wanda yake son Nijar, in aka ce an yanke alaƙa da Faransa, dukan mu murna muka yi. Dan Faransa cutar da Nijar take, cutar da 'yan uwanmu na Nijar suke take, cutar da ƙasar take, cutar da tattalin arzikin su take, tunda kamar tattalin arzikin Nijar yana tafin hannunta. Saboda haka wannan alaƙar ubangida da yaron gida suke yi. Mu da na Faransa muna da alaƙa ta fi shekara 30, ba maganar Tinubu ake ba. Don in ka duba a 2023, shekarar Buhari ta ƙarshe a mulki, mun yi exporting kaya ya kai na dala biliyan 5 zuwa Faransa. Misali, kamfanin PZ, iya sanin da kai wa kamfanin PZ, shekarar su nawa a Najeriya? Kamfanin Faransa ne. Su John Paul kamfanin Faransa ne. Total kamfanin Faransa ne. Saboda haka muna da alaƙa ta kasuwanci mai ƙarfi tsakaninmu, kamar yadda muke da alaƙa da Amurka, muke da alaƙa da Ingila. Amma kiran da muke ga shugabannin Najeriya shine kada wannan alaƙa ta zama ta soja, musamman kuma kada ta zama za a kawo wani sansanin sojan Faransa ne, don wannan cuta ne. Amma in siya ne, suna so su siya wani abu namu, mu kuma muna da shi, ba zai hana mu siyar ba. Haka in ka kula, yarjejeniyoyin da suka yi da Tinubu magana ce ta kasuwanci da magana haƙan ma'adanai, wanda ita kanta Nijar da ta samu mai, Faransan ta kira ta ce zo ki haƙa mana. Da ta samu uranium, Faransan ce take haƙa mata, duk da yake alaƙa ce ta
China ne suka musu mai kuma
Mai, ina jin daga baya dai an zo an juya zuwa China, amma farko France ne. Amma mai yiwuwa ni ne na yi kuskure, kila China ne tun da farko, za mu iya dubawa. Abin da nake faɗa, sai mu duba context ɗin nan. Na farko, maganganun da shi Tiani da gwamnatin shi da musamman Prime Minister su, ya ma sunan Prime Minister, Muhammad Lamin ne ko, suka yi akan Benin, wanda har yau ba su tabbatar da ko ƙwaya ɗaya ba, ko hujja ɗaya ba su fitar ba. Sannan magana ta biyu, maganganun da suka yi akan Muhammadu Bazoum, har yau ba su fitar da wata hujja akan Muhammadu Bazoum ba. Kuma a matsayin shi na bil'adama yana da haƙƙi a shari'ar Musulunci, yana da haƙƙi a shari'ar Bature, in ka zarge shi ka fito da hujjojin da kake da shi akan shi. Har yau su Bazoum ba su wannan su Abdurrahman Tiani ba su yi ba. Abu na uku shine context ɗin nan. Kuma a wannan context ɗin akwai wani abu mai muhimmanci. Barista, gaskiya ka faɗa ka ce ba a yi masa tambayoyin da ya dace a masa ba a wannan interview ɗin. To amma ni abun ma da ya fi ban sha'awa shine interview ɗin bayan su Malam Nuhu Ribadu sun yi magana. Kaga shugaba Tiani ya yi waɗannan zarge-zargen. Sai Najeriya ta fito ta ce ba gaskiya ba ne waɗannan zarge-zargen. Kaga a ƙa'ida kai da aka yi zargin aka dawo kanka, sai ka ce to ai ga hujjojin.
Haka ne.
Maimakon ya yi haka sai ya ce wai ai Allah ya san wa yake sharri. Wannan magana ce ta Allah ya isa?
To ai malam, duk maganar da yayi akan wannan yayi ta. Bini bini sai ya ce Allah ya san mai gaskiya ko Allah ya tare da mai gaskiya. Za ka da ko wannan
Da Allah ya isa akan maganan nan ba.
Wallahi Bulama, wannan abun ko ya kamata shugabannin siyasa su tashi ya zama musu izina. In dai shugaban soja zai zo a riƙa irin kaman shi ne kaman wani annabi za a riƙa kallon shi, Bulama. Wallahi ya kamata su tashi tsaye su kyautata wa jama'a, Bulama.
Eh, to amma edita, ka san me?
Abubuwan yana da link.
Zuwa rafi. Wato abin da ake kira populism ne. Ai yanzu mabiya Trump ai suna ganin kamar Allah ne ma ya aiko Trump.
Haka.
Populism shine ka kalli inda mutane suke, sai ka koma gurin, sai kuma ka dinga ma iza abubuwan da ba haka ba ne ba. To.
To edita, bari mu ɗau zarge-zargen nan a gurguje. Kaga abin nan, kaga misali Faransa cewa ranar 20 da ranar 16 ga watan Oktoban shekaran nan aka bada makaman. Tunda har ya san ranar, ai ya kamata a ce yana da hujjojin, kuma ya kamata a ce shugaba Tiani maimakon ya ce Allah ya san wa yake sharri, sai ya fito da hujjojin. Ba magana ba ce ta aji Allah ya isa, ba magana Allah ya isa ba ce wannan. Wannan zarge-zarge da yayi zarge-zarge ne masu nauyi sosai. Abu na biyu, wato Barista Abba Hikima, in shugaba Tiani yana nufin anti-aircraft missiles ne, Boko Haram ba su da anti-aircraft missiles. Suna da anti-aircraft guns. Anti-aircraft guns da yawa, anti-aircraft guns ɗinsu kuma da ake magana AA. Barista, 2014, 2016 ba na yi shari'ar sojoji guda 13 a Jos waɗanda aka zarga cewa sun kasa yakar Boko Haram ba? A gurin ma sai da muka kawo wa kotun hujjojin cewa Boko Haram suna da anti-aircraft, har da hujjar wani soja da suka harba a kada AA din, sai da kan nashi ya tarwatse baki ɗaya a cikin sojojin da na kare. Wato shi wanda ya mutu a gurin yaƙin kafin su a ce su yi withdrawing, daga baya kuma aka kama su. Idan anti-aircraft guns yake faɗa, eh, Boko Haram suna da shi, amma tun 2014 suna da shi. Don harin da nake ma magana an kai shi ne a 2014 a wani gari Wajiroko, February ina jin ko April 2024, 2014. Shi kuma yana cewa a cikin shekaran nan ne aka bayar. Idan anti-aircraft missiles yake magana, a iya bayanan da nake da shi, kuma ina ganin, astagfirullah, yana da wuya a samu wanda yake da yawan bayanan da nake da su akan Boko Haram. Boko Haram ba su da anti-aircraft missile. Amma idan tunda ya ce a watan Oktoba aka bayar, to ina ga sai mu jira nan da wata 3 zuwa wata 6, ai za su fara amfani da shi. Za mu ga sun harbo jiragen Najeriya ko sun harbo jiragen Chadin da ya ce don a harbe su aka ba da makaman, ko? Amma wato in dai anti-aircraft guns yake magana, to wannan tun 2000 da wato gaskiya ne barista ya lissafo sunayen garuruwa da suke Lake Chad region. Har ma wani ya fito yana goyon bayan shi, garuruwan da ya lissafo garuruwan mu ne, lalle Tiyani ya san gurin. Tiyani fa a 2008 ya zauna a gurin. Shekara 16 da suka wuce fa ya zauna a gurin, yake cewa ya zauna a gurin, wai ya san gurin, shi yasa yake wannan da'awar. A 2008 fa ya zauna a wannan gurin. Kaga shekara 16 kenan yayi wata 4 a gurin. Zaka san sunan garuruwa. Amma waɗanda suke a Lake Chad ɗin sun fito sun ce babu sojojin Faransa a garuruwansu. Babu sojojin Faransa a gonakinsu, babu sojojin Faransa a inda suke zuwa sun kifi. Na ji BBC Hausa sun yi hira da shugaban masu kamun kifi na Lake Chad region. Ya ce in dai garuruwan nan da ya lissafo ne, gari kaza da kaza muna da mutane, sun ce babu. To kaga in akwai hotunansu ko yana da bidiyonsu ko kuma yana da wata hujja da yake nuna akwai sojojin Faransa a gurin, sai ya fito da su. Maganar Lakurawa, barista, Tiyani cewa yake ranar 4 ga watan March na shekaran nan aka yi yarjejeniyar Lakurawa. Lakurawa shekarar su 8 da sansani a arewa ta yamma. Tun 2008 sun taɓa, 2018 sun taɓa kaiwa hari. Saboda haka in aka yi yarjejeniya a watan 3 na shekarar nan, dama Lakurawa a lokacin suna Najeriya. Kuma Tiyani cewa yake an kawo Lakurawa arewa ne, arewa ta yamma ne, wai dan a ɗau hotunan pipe ɗinsu na man fetur zuwa Benin. Muna da boda da Benin ne daga nan, edita? Northwest tana da boda da Benin ne? To ta yaya za a kawo Lakurawa Zamfara?
Muna da ita ta Kebbi. Kebbi.
Ta shafa?
Eh.
Muna da boda da Benin ta Kebbi?
Muna da boda da Benin da arewa.
Kaga ko ni ban sani ba, edita, to kaga mun karu. To maganar dai da ake, Lakurawa tun shekarar su wajen 8 da fara zuwa gurin nan. Akwai rubuce-rubuce a kai, sannan kuma Lakurawan nan, kamar yadda ya faɗa, gaskiya ne suna da alaƙa da ISGS, ko kuma muna zargin suna da alaƙa da ISGS wadda take da alaƙa da ISWAP. To kila daga baya ne yarjejeniyar ta abu nan, amma wanda ya kafa ISWAP sunan shi Adnan Khalid Abul Walid As-Saharawi. A 2021, shekaru 3 da suka wuce, Faransa ce ta kashe shi. Har sai da ta yi bikin kashe shi saboda ya kashe sojojinta ita ma. To amma yanzu kuma an ce akwai yarjejeniya ranar 4 ga watan Maris na shekarar nan. To Amma dai ya ce 'yan ta'adda da suka kama ne suka ba su wannan bayanan. Kuma za ta iya yiwuwa gaskiya ne, shi wato Abubakar Ahmad Rufa'i da mutanen shi kila sun je Nijar sun yi wannan interviews ɗin da shi a Tiyani yake faɗa. Amma idan suka dawo da intelligence suka yi analyzing, in sun yi amfani da shi ba mu sani ba. In ba su yi amfani da shi ba saboda wasu dalilai da suka sani, ba mu sani ba. Kuma kiran da ya kamata mu yi wa shi Abubakar Ahmad Rufa'i, edita, shi ne tunda ya bar NIA yanzu kamata ya fito ya kare kanshi, don wannan abu ne da ya shafi gaba ɗaya iyalin shi ma. Abu ne da zai shafi sunan dangin shi gaba ɗaya. In kuma suna da wani tsari, ko da izini ne ya nema a gurin gwamnatin Najeriya ya fito, musamman magana cewa shine focal person ɗin 'yan ta'adda da ake kaiwa Central African Republic suna training, magana ce babba. Shi dai Tiyani ya ce wai ganewa suka yi daga baya shine focal person ɗin. Shi ma bai yi bayani, barista, ya suka yi suka gane ba, a ina suka samu bayanan. Wanda kaga da kamar yadda ka ce, barista, idan da an masa tambayoyi, mai yiwuwa waɗannan abubuwan za su fito fili. Edita, na yadda da maganar ka, idan Tiyani yana cewa shi ɗan ƙasa ne mai kishi, yaya za a zarge shi da ba wa 'yan ta'adda a Nijar makamai? To me yasa ya ga ya dace wasu Malam Nuhu Ribadu wannan zargin?
Bai adalci ba.
Yanzu a ce kuma
kamar
yanzu idan su Malam Nuhu Ribadu ne suke training ko suna sana ake training 'yan ta'adda a Central African Republic, to lokacin da Malam Nuhu Ribadu yake AC, suwa suke ɗaukar nauyi? Lokacin da yake PDP, suwa suke ɗaukar nauyi? Kan Tinubu ya zama shugaban ƙasa da shekara 10, Boko Haram bata taɓa rauni irin na wannan lokacin ba, lokacin da take da ƙarfi sosai, tunda gwamnatin Najeriya yake zargi tana yi, su Buhari ne suke ɗaukar nauyi su je a yi wa 'yan ta'addan training a Central African Republic ko wata ƙasa a dawo da su. Waɗannan maganganu ne, wato gaskiya ne, ko da mun tsani gwamnatin Tinubu, ta jefa mutanenmu cikin wahala. Alƙur'ani ya ce mu yi mata adalci. Adalci shine in aka zarge ta mu binciki bayanin, mu tsatsefe shi. Wani zai ce shugaban ƙasa ne ya yi wannan maganar, ya za a yi shugaban ƙasa guda ya yi maganar kuma ba za a yarda ba? Sai ka tambayi kanka, da Tinubu ne ya fito ya yi maganganun da ya ne a kan Najeriya, shi Tinubu ya fito ya akan Nijar, za ka yadda ko za ka ce Tinubu ƙarya yake? Abu nawa ma shugaban ƙasa ya faɗa, yana gama speech ma aka ce ba gaskiya ya faɗa ba. Sai shugaban Nijar ne ma'asumi? Ah, shugaban Nijar ne ya zama ma'asumi sai mu ce wai shugaban ƙasa ne ya faɗa? In Tinubu ne ya faɗa, Buhari magana ya nawa ya faɗa muka gane ba gaskiya ba ce ba? Abu na ƙarshe, edita.
Na'am. To na gani hirar da shugaban ƙasa ya ta kwanan nan, kaga yana gama duk labari ne cewa ake ƙarya ne, ƙarya ne.
To amma shi Tiyani ya yi magana, an zo an ce ai shugaban ƙasa ne ya faɗa. Kuma wata tufka da warwara da niji yana yi.
Ai fake news ne, saboda ya yi magana akan abin da mutane suke so su ci. Ai akwai wannan dama, masana sun yi magana. Shi yanda ake yaɗa fake news haka yake.
Kaga edita, ai mun
san kai kana da wannan.
To kaga ai edita Naziru, ai mun san cewa 'yan arewa da yawa sun yarda da abin da Tiyani ya faɗa ko?
Eh.
Da abun da zai fi mana sauƙi shine mu zo nan mu ce ai gaskiya ya faɗa, mu ma dama ba mu yarda da gwamnatin Tinubu ba, da za a tafa mana. Amma muka je gaba ga Allah, me za mu ce wa Allah kuma?
Gaskiya ne, ai fake news.
Mala, akwai mutane da yawa da ba su yarda ba, amma sun fi so a ce abin haka ne.
Eh, to kuma in ya zama haka bala'i fa muka shiga, barista. In aka ce gwamnatin ka ce take kai 'yan ta'adda training, ta ba su makamai, ta ba su travel, kuɗin tafiya, abun fa da ya rage ma kaɗai shine ka ɗau makami ka yage ta, don ita ce 'yan ta'adda.
Ni ba da cewa suka yi, da cewa yayi Bulama an ga kuɗi akwati akwati. Ka fahimta, an je an fitar da shi Central African Republic daga Nigeria, zan ce Nigerian leader za su iya komai kan kuɗi. Ka fahimta?
Wallahi ƙofa aka buɗe.
Na
Oga Jafar, ka san wato hatta magana ta yadda aka mai da harkar tsaro ta koma kamar wani kasuwanci, da kuma yadda ake zarge-zargen manya-manyan jami'an tsaro a cikin samun hannunsa a cikin wannan abubuwan da suke karewa na rashin tsaro. Duka wannan abin yana ƙara buɗe ƙofa a yadda da maganar, ko da ba gaskiya ba ce.
Eh, to amma ka san menene, barista? Abun kuma da mutane da yawa ba su gane ba, a lokacin Tinubu mace-mace raguwa suka yi, lokacin Tiyani karuwa suka yi. Daga juyin mulkin Nijar zuwa yanzu, zan iya turo ma datan da kaman in ka duba Armed Conflict Allocation Monitor, Suna tracking every attack. Yawan attack ɗin da ake kaiwa a Nijar ya ƙaru, yawan mutanen da suke mutuwa ninkuwa ma suka yi.
Gaskiya ne.
Akwai wanda zai ce hare-haren da aka kai lokacin Buhari an kai su a lokacin Tinubu, in dai adalci za mu yi? Amma tunda ba mu san abun ba, shikenan sai mu abin nan. Kuma wanda yake bin shirin nan ya san ba goyon bayan gwamnatin Tinubu muke ba. Amma wallahi edita, kaga mu da kanmu muke recording wannan abin, wallahi bayan mutu sai an saka shi. In ƙarya muka yi, wallahi muna kabarinmu wani zai kunna yana sauraro yana jijjiga kai, ko ya san ƙarya muke ko gaskiya muke, wallahi sai an saka wannan bidiyon da muke muna cikin kabarinmu.
Ai barista, kamar yadda muka faɗa ne, in dai maganar kana jinta, abin da ya kamata dama mutum ya duba shine a wanne yanayi aka yi ta, a wanne hali ake ciki. Ba za ka taɓa janye siyasa, kamar yadda na faɗa, daga cikin wannan maganar ba. Kowa ya san halin nan da ake ciki tun bayan juyin mulkin Nijar, da rawar da Najeriya ta taka, take taka, da ECOWAS, da alakarsa da neman yanda da yanda ya zo mulki, because sun cuɗa abubuwa a ƙasar nan. Duk abin da ake na Faransa nan fa, na Faransa nan, yes, haka ne, Faransa tana cutar da ƙasashe nan, amma wallahi akwai, ai mun daɗe muna covering, akwai abubuwa da ake yaɗawa ake alakanta da Faransa, ba su da wani alaka da ita, ko a Nijar ɗin da su Chad su ina ne, amma saboda su 'yan siyasa suna so
Bari baka wani misali. Bari baka wani misali. Kai yanzu da ni da kai da muke bin siyasa cikin gidan Faransa sau da kafa, ni da kai mun san in ruwa zuwa in editors Jafar, yanzu da Tinubu zai je da kokon bara ya roki Faransa ku kawo sansani Najeriya, wallahi ba su kawo ba. Babban fa yanzu matsalar da Emmanuel Macron yake ciki shine 'yan Faransa ba sa son sojojinsa a ƙasashen waje. A dawo musu da su gida, saboda ana kashe sojojin, suna kashe biliyoyin kuɗi duk shekara, kuma suna ganin matsalar Sahel ya ta yi ta shafe su. Su suna Faransa. Kamar da yadda ka gani a Amurka, ɗaya daga cikin manya-manyan goyon bayan Trump da ake shine yana janye sojojin Amurka daga ƙasashen duniya. To abin da yake faruwa a Faransa ma yanzu kenan. Shi yasa in ka kula, zaɓen da Macron ya kira ba da jimawa ba faɗuwa ma yayi, saboda akwai jam'iyyar 'yan wato 'yan
Marine Le Pen.
Marine Le Pen, wai so nake in fassara jam'iyyar da Hausa, kamar jam'iyyar masu kishin ƙasa su zama wato kaman within, ba tare da suna kula da wasu ƙasashen duniya ba. Wannan ne suke ƙara sama a Faransa. Shi yasa Macron, ai ɗaya daga cikin dalilan da yasa ya cire sojojin daga Mali, ai tun kan Abdurrahman Tiani ya zama shugaban Niger aka fara janye sojojin Faransa daga Sahel.
Inda ya bar su ma fa, bayan da Tiani zai yi da su ba. In ya bar su bai ce ba zai janye su ba, ya zai yi?
Babu dama, babu yadda za ka yi. To amma ɗaya daga cikin dalilan da yasa ya fara janyewa siyasar su ce ta cikin gida. Edita, abu na ƙarshe da na lura da shi wanda shi Tiani ne ya mai
confusing.
Eh, ya haƙuri, bari in faɗe shi tunda ne shine na ƙarshe. Cewa yake Faransa sun ba wa Tinubu kuɗi don a kawo sansanin sojojin Faransa. Kuma yana cewa akwai sansanin. Kuma yana cewa wai ai Najeriya tana da hukuma, tana da iko, a je a bincika. To Tinubun za a bincika? Tinubun ne ba shugaban ƙasar. Ka ce shi aka ba kuɗi, kuma kana cewa gwamnatin Najeriya ta je ta bincika.
Gaskiya.
Ta ina to za ta? Sai dai gwamnatin Nijar ta bincika ta fito da hujjar 'yan Najeriya su gani. Amma ta ina Najeriya za ta binciki shugaban ƙasar da yake kai? Wato, a dai taƙaice, ni abin da na yi tsammanin Abdurrahman Tiani zai faɗa, kuma wallahi edita shi yasa na yi shiru da farko. So na yi da aka koma masa sai ya fara fito da hujja. Misali, ya ce akwai wasiƙa da Faransa ta sa hannu da 'yan Boko Haram ranar 4 ga watan Maris, sai ya fito mana da kwafin wasiƙar. Tunda har ya san kwanan watan. Ya ce akwai makamai da aka kai lokaci kaza, sai ya fito mana da hujjar da take nuna makaman. Ya ce sun gano cewa abin nan Abubakar Ahmad Rufa'i shine focal person ɗin 'yan ta'adda a Najeriya, shi yake kai su training, sai ya fito mana da hujja ta ya suka yi suka gano. Amma wai sai ya ce wai ai Allah ya san wa yake sharri. Dan Allah, maganar Allah ya isa ce wannan? Ba maganar Allah ya isa ba ce. In kana da hujjoji, shugaba Abdulrahman Tiani, muna kira ka fito da su, kuma muna kira dan Allah kar ka fito da su sai ka zo fashin baki. Ka zo fashin baki mu yi maka tambayoyi, tunda da Hausa kake yi, mu ma da Hausa muke yi.
Edita, abin nan, wataƙila kana da contact da mai magana da yawun
Fadar Nijar.
Eh, Malam Nazir, wataƙila ba ku rasa ba ko NBBC.
To.
Eh, za mu
To, 'yan BBC ko Daily Trust.
Eh, yauwa, to a gwada tura a goron gayyata.
Ai zai ma ji ai da mutanensa, ai suna bibiyar mu ai.
Yauwa, kuma kaga ai mu tambayoyin namu ma mun riga mun yi, kaga shikenan sai su saurari fashin bakin yau, su shirya ansoshin, su zo mu tattauna. Mutane kuma mu 'yan Najeriya, 'yan arewa, mu kanmu akwai abubuwa da yawa, kamar yadda kun sani a tarihin wannan shirin, ba ma jin daɗi gwamnatin Tinubu tana yi. Amma maganar gaskiya, a matsayinmu na musulmi, Allah ya hore mu, ya ɗaura mu akan ka'idar mu yi adalci. Idan magana ta fito, mu dube ta da idon basira, mu dube ta inda hujjoji, in babu mu gani.
'Yan satukan da ta wuce ba haka muka yi sukuwa, muka yi zamiya akan batun haraji.
Ai ba ai to akan batun budget ma fa kai makon da ya wuce.
To kan batun kasafin kuɗi, wanda kaga batun kasafin har yanzu 'yan majalisa fa, Bulama, ba su gan shi ba fa yawanci. Sai dai a ɗan ji wani labari a cikin shi. Akwai ɗan majalisar da ɗazu muka yi magana da shi yake ce mun, wallahi Jafar, har yau ba mu da kwafin budget ɗin nan. Summary, wato ɗan takaitacce wanda aka zo aka ɗan karanta shi kawai suka sani, amma ba su da ainihin kundin, bai san me aka kudunduno ba. Sai dai a ce an ji labarin an kasafin biliyan kaza zuwa akan titin jirgi na Lagos ko wani abu irin wannan abubuwa. Amma babu ainihin takardar, amma har an yi har yayi passing for second reading.
Kuma muna bin su bashin Edita Jafar, mu sani ba ko ka gaya musu.
Sun passing for second reading, ba su gani ba fa.
Subhanallah. Subhanallah.
But Edita Jafar, ka gaya musu buƙatar mu ta batun haraji? Ka san mun gayyaci 'yan majalisar nan ba, har yanzu muna bin su fa, muna jira.
Eh, magana haraji, eh, waɗanda musamman wanda suke goyon baya kar mu
Saboda karin haraji nan zai fara aiki a sabuwar shekara, so muna jira kafin ya fara.
Mu gintse maganan nan saboda mu samu mu tattauna Lakurawa wannan da harin da aka yi Sokoto, ko da na minti 10 ne. Amma edita, wato za a ga akwai da yawa, akwai wanda na gani dan gurin ne yake cewa ya yi bidiyo ana ta yadawa, yana cewa Abdulrahman Tiyani, abin da ka faɗa gaskiya ne, garuruwan da ka kira sunan garuruwan mu ne. To dan an kira sunan garuruwan ku wai gaskiya ne su suke wai amma shi a fahimta faɗarsa an ma tona rijiyoyin man fetur a Lake Chad, ana nan ana ta fitar da mai, amma an kori mutane daga sojojin Najeriya, sai 'yan ta'addan Boko Haram, sai 'yan Faransa su suke tonon man a gurin. Ta yaya za a toni mai a Najeriya? Abu ta ina ake fitar da shi to? Ina ga ta Nijar din ake fitar da shi. Tunda gurin da yake magana fa bodan Najeriya da Nijar ne. To kaga in ba ta Najeriya ake fitar da shi ta Maiduguri muna gani ba, to ta Nijar ake fitar da man kenan.
Ka san zancen ƙanzon kurege da ana yara, zaka ji an ce ai wata rijiya an ji warin kananzir. Ai kawai sai gwamnati ta zo ta karɓe gidan, ta tashi garin.
To akwai wani kuma da na gani shi ma ya yi rubutu yana ta tsine wasu Malam Nuhu Ribadu. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Bai kamata a ce yanzu na gaya ma Tiyani, edita, ba maganan yarda da Tiyani muke ba, yanzu Tiyanin kanshi da maganar yaban Tinubu ya faɗa cewa za a yi ƙarya yake. Inda Tiyani yanzu mutuwa ya ce ai mutumin kirki ne, ya yi kaza ya yi kaza, cewa za a yi ƙarya yake.
Wallahi ba za a yadda ba. Za a ce ƙarya yake sosai kuwa.
Cewa za a yana neman kamun kafa yake nema.
Maganar tashi ce. Edita, maganar ba da muke yanzu, ina gaya barista Abba Hikima bai sani ba. Yanzu fa Tiyani ya yi doka a Nijar, ya ba wa kanshi ikon ƙwace wa wasu citizenship ɗin Nijar. Edita, dan girman Allah, in banda Allah waye sai irin wannan azabar? A ƙwace maka takardar zaman ka ɗan ƙasa, a ce daga yau kai ba ɗan Najeriya ba ne, kai kuma kana cikin Najeriya. Kwara kai yanzu da kake Ingila, yanzu kawai a dubi barista Abba Hikima sai a ƙwace takardarsa ta zama ɗan Najeriya, a ce daga yau barista Abba Hikima ba ɗan Najeriya ba ne. Haka yanzu haka yayi wa mutum 12 haka a Nijar. Ina jin ko mutum 9 ko mutum 12.
Ka tuna mun kamar ko Shagari shi ma ina ga akwai wani ɗan adawa siyasa da aka taɓa cewa aka taɓa mayarwa Chadi, aka ce tsohon ɗan Chadi ne.
Zama stateless.
Shi wannan fa ba zargi ake cewa 'yan wasu ƙasa ba ne, 'yan Nijar ne an yarda. Amma wai ya ba wa kanshi ikon ya ƙwace wa ɗan Nijar zama ɗan ƙasar Nijar.
Saboda suna da bambancin ra'ayin siyasa da shi. Shi ne kawai.
To dan Allah ba kwara ka kashe mutum ba da to ina za shi? Ba shi da ƙasa fa a duniya kenan, ya zama abin da ake kira stateless person, wanda ba shi da ƙasa. Allah ya sauke. Edita, mu gurguje wato maganar harin nan da
Amma Bulama, kafin ka tafi, me kake tunanin yake kawo irin wannan abin nan ɗin, wato yanayin da jama'a za su riƙa kallon dictator Bulama. A riƙa kallon shi da har ya fi wanda ku kuka je kuka dangwala masa mutunci a idon ku.
Gaskiya lalacewar 'yan siyasanmu ne abu na farko.
Mu duba wannan abun. Maganar da na fara ɗazu kenan, Bulama.
Haka ne.
Su duba su introspecting, su 'yan siyasa su yi wa karatu, su yi karatun ta nutsu. Shin me muka yi ne? Laifin me muka yi da aka tsane mu? Laifin me muka yi da kowace ƙarya aka zo aka faɗa a kaina ake yadda?
Haka.
Shugaba ya duba wannan abubuwan, ya duba mutane da ya mulka, ya nemi ƙuri'unsu, ba su zaɓe shi don ya azabtar da su ba.
Haka ne.
Ko noti, Bulama, ko noti kake ɗaurewa, in ka ji yayi ƙara,
To sai ya fara daga
ka san cewa an zo makura. To 'yan Najeriya sun yi ƙara, sun yi ƙara, yunwa, yunwa, tsadar rayuwa. Shugaba Tinubu ya duba irin wannan abu. A gyara.
Ai sai maganganu ma da yake na rashin
Bulama, in ba gyara wannan abun aka yi ba, wannan ƙangin da mutane suke ciki, Bulama, in ba tashi tsaye gwamnati ta zo ta gyara ba, aka aje wannan magana harajin, aka kawo wato ayyukan da za su nuna cewa ai ga abin da muka yi da kuɗin wa yake kuɗin tallafin mai da muka cire. Mu ga wasu manyan-manyan asibiti an yi, mu ga manyan tituna an yi, mu ga jiragen ƙasa suna yawo a cikin jihohi. Wannan talaka zai san cewa a da aka janye kuɗin ga jirgi har a cikin gari yana yawo, ko kuma ga katon asibiti, ko kuma abinci ya sako. Amma komai tsada yake, tsada yake. Ba duk mutumin da ya zo ya sa maka yunwa ba za ka ƙaunace shi ba. A duba wannan abu. A duba mutane, shugaba Tinubu, ka duba mutane, ka duba ya ake ciki, jama'a suna ƙangi.
Edita ba maimakon su ma yadda ana ƙangin ba, kana ji cewa yake wai ya koya 'yan Najeriya tanadi. Wai akwai abokin shi wai da yake hawa Rolls Royce huɗu ne ko biyar ne, wai yanzu ya koma hawa Honda Accord.
Wallahi wannan magana ce da kamar cin fuska ne da rashin nuna sani.
Yadda dai Buhari ya mana, edita Naziru, yadda Buhari ya mana.
Wallahi al'azimu. Ina ruwan mutane da abokinsa? Kuma shi ai motocin da yake hawa sun canji ne, ba ƙara wasu ba ga wasu.
Ƙaruwa suka yi. Ai yanzu jirage yake hawa. Yanzu jirage yake hawa na ruwa da na
In ka zo kana Najeriya nan, wallahi zaka gane cewa duk abin da muke ji in muna nesa, wallahi ba za ka tabbatar da shi ba sai ka zo ka gani. Ka ga halin da mutane suke ci. A fuska za ka ga mutum kawai ka san baya cikin hayyacinsa. Sai ka ga kamar kai kuka. Wanda ka sani ka daɗe ba gan shi ba, sai ka ga kamar ba shi ba ne ba. In a Lagos ka haɗu da shi ko Abuja, in ka san shi a Kano, wallahi ba za ka ce shi ba ne ba, sai ka wuce. Saboda mutane sun canja gaba ɗaya. Kuma azaba ce kawai ta
To an taɓa zaɓen gwamnati don ta wahala mutane, ba don su samar da sauƙi aka zaɓe su ba.
Wallahi. Bula, mu dawo maganar.
Eh, edita, ai kai nake so ka fara maganar Sokoton nan talakawa, na san kun bibiyi labarin, me ya faru ne?
To an abin nan kaman zan iya cewa ba abu ne sabo ba yanzu a Najeriya, ya zama ruwan dare. Ina ga tun daga kan shugaba Jonathan ina ga aka fara samun wannan bom a je a kai, an je ƙoƙarin kai wa 'yan ta'adda hari, a jefa shi inda bai kamata a jefa shi ba, a kashe mutane waɗanda ba su je ba su gani ba. Haka a lokacin Buhari ma an samu wannan haɗari. Haka ta zo lokacin abin nan a shi ma Tinubu. Kafin wannan ma ina ga an samu na Tudun Biri ko da aka yi abin nan, yawwa. Sannan bayan na Tudun Biri sai gashi kuma wannan da aka yi a Silame ya faru a abin nan jihar Sokoto, inda sojoji suka nuna cewa a abin nan kaman ma 'yan ta'addan ne suka tashi bom ɗin wai. Kaga wannan magana ni a gani na wai ba suna nufin ba harin nasu ne ya kawo wannan asarar ba ta rayuka da aka yi a wannan gari. Suna nufin cewa maharan ne suka saki wasu abubuwa da suke fashewa da suka kashe mutane, kamar na ga wannan bashan ɗin ana magana a kan shi. Kaga wannan magana kuskure ce, idan an yi a fito a ce an yi, a nuna kuskure ne. Amma duk da na ga mataimakin shugaban ƙasa ya ba da haƙuri, ya ce kuskure ne. So kaga duk wata magana da sojoji suka yi, tun daga mataimakin shugaban ƙasa ya ba wa mutane haƙuri, ya nuna kuskure ne. Gwamnan jihar Sokoto shi ma ya ba da haƙuri, ya nuna cewa Allah ne ya aiko wannan al'amari.
Kira na ga wato ni shugabannin Najeriya shine, ko kuma manyan jami'an sojoji, mu riƙa kafin a kai wannan harin, bai kamata a ce kawai an yi relying, saboda yawanci za ka ga wato thermal abin nan, abin nan sensors, in suka ga alamar akwai numfashi a waje, tunda drone ne yawanci. So drone yawanci akwai sensors da ake saka mashi a jikin shi, wanda in ya ji alamar numfashi zai ce akwai mutane a waje. Za a duba a ga coordinates ɗin, shin nan ne wajen dai da aka faɗa? So ni ina kaga wannan failure ce ta intelligence. Mun yi a baya ba mu ɗau kyakkyawan mataki ba, an hukunta wanda suke da laifi a wannan abin nan kuskure da aka samu. Saboda kullum muna wannan maganar, Bulama, rashin kafa bincike kan abu in ya faru, a ɗauke kai a kan shi, Bulama, shi ya saka ake yawan samun afkuwarsa, Bulama. Me yasa za ka gani har haɗarin jirgi, za ka gani jirage a rana ɗaruruwa suke tashi, amma za ka gani sai a shekara da shekaru ba a samu kuskure ba na haɗarin jirgin sama. Wato ana tabbatarwa da abubuwa, ba a wasa, abu ne da ya shafi rai. Wannan ma sakin bom ɗin abu ne da ya shafi rai, ya kamata a tsaya a daddale kafin a saki, saboda kada ya shafi wanda, Bulama, bai ji ba bai gani ba. Kuma har kullum a wannan zaure, Bulama, mun sha kira na cewa wannan garuruwan da suka shafi inda ake wannan ta'addancin a ɗauke su, bai fi ƙarfin gwamnati ba. Wallahi yanzu garin nan watakil, Bulama, da aka kai wannan harin, Bulama, ba na jin watakil za ka samu mutum 500 watakil ko 1,000. Bulama, a ɗebe su mana a waje, a dawo da su abin nan cikin gari. Ka gane? A san cewa 'yan ta'adda ne a wuri kaza, an ɗeba mutane, a yi shela babu mutane a waje kaza. In ya so sai ku je ku ta ruwan wuta. Amma mun kira, mun kira, mun ce mutane a ɗauke su, a yi musu wasu gidaje ko da 'yan ƙanana ne, a buɗe kamfani ƙato ko kamfanonuwa da za a riƙa, tunda noma ya gagara a wuraren da suke, ko kuma sun baro gonakinsu a can, to ku samo musu wani kamfani, kun kyautata wato tattalin arzikin wajen, kun ɗauke mutane. Amma an yi na Tudun Biri, an yi na can baya, har yanzu wataƙila in ka nemi shin an saka commission of inquiry kan harin Tudun Biri? COVID fa annoba ce Allah yake saukarwa, Bulama, har yanzu a Ingila ana binciken ta ya aka yi aka mutu a sanadiyar wannan annobar, ta ya aka yi akwai masu kuskure. In an tsaya an gano da masu kuskure a hukunta su. COVID fa annoba, amma wannan gashi kuskure ne da aka yi, amma ba wanda zai ce a kafa wani inquiry ko ga commission ko ga report, an fitar da report. Amma wallahi da, Bulama, duk wani ibtila'i da aka yi da sai an kafa commission of inquiry, Bulama, an bincika ta ya aka yi, ta ya aka yi. Har yanzu in na karanta irin rahoton Maitatsine, rikicin Maitatsine, Bulama, da aka yi, aka bincike, aka kira shaidu, aka daddale, wallahi Bulama, abun sai ya baka mamaki. Findings ɗin da shawarwarin da aka bayar ta yadda za a daƙile abubuwan da suka faru a gaba, da za su faru gaba. Kuma wallahi cikin abubuwan da suka ba da shawara za su iya faruwa, wallahi Bulama, sai da aka zo aka gansu, saboda sakacin gwamnati. Bata da ta yi amfani da wannan bayanan, wallahi wasu fitintunun da muke fama da su yanzu, wallahi Bulama, ba za mu same su ba. To amma sai a nuna halin ko in kula, rai fa an kashe rai ba mu damu ba.
Haka ne. To Allah ya sauke. Edita Naziru, kai me kake gani a gurguje?
To ni gaskiya duk wanda ya san inda akwai matsayata akan wannan abin, gaskiya abu kusan biyu ne. Ko lokacin da muke a newsroom ɗin ma Daily Trust, duk lokacin da irin wannan abubuwa suka faru, ni gaskiya abubuwa biyu nake magana akai. Zan tilasta in ce sai an fito da waɗannan abubuwa a cikin rahotannin da za mu yi. Abu na farko dai, na san cewar akwai yiwuwar a samu kuskure in ana yin irin wannan ayyuka, amma kuskuren nan zaka ga ba shi da yawa sosai, ba kamar yadda yake faruwa a Najeriya ba. Saboda haka, kamar yadda ya yi magana Malam Jafar, shine ƙarancin intelligence ko ƙwarewa ko waye da sauransu. Manyan ƙasashe da suke amfani da irin wannan, Amurka da Isra'ila, mun san cewar ba kuskure ba ne yawanci in suka kai hari ga farar hula, suna sane, saboda suna so su ci zarafin mutane ne.
Ba su ɗauki matakin da ya kamata ba, amma dai akwai yanda za a yi a kauce waɗannan. So ya kamata a san yanda za a yi a dinga yin wannan, a dinga mai da hankali a kai. Babban abin da ni na fi damuwa da shi shine, ban sani ba, a matsayin ku na lauyoyi maybe za ku fayyace shi. Shin ni tunanina shine dole mutanen da aka kashe, aka jikkata su, dole gwamnatin Najeriya ta biya su diyya. Ni shine kullum matsalata, shine kuma abin da nake cewa a newsroom, mu yi labari, mu fito da hankali a kai, mu yi fighting a samo wa waɗannan mutanen diyya. Because ni na ganin hanya ce kaɗai da za ta sa sojojin su ƙara mai da hankali a kai, duk da ba su za su biya kuɗin ba. Ita ma maybe gwamnatin Najeriya ta yi abu, duk da cewa kuɗin da za ta biya bai taka kara ya karya a wurinta ba, amma dai zai rage wa mutanen raɗaɗi. Yanzu idan ka je ka duba halin da ake biyan diyya, a biya su diyya, tunda mutanen nan musulmai ne, sai a biya su diyya da abin da tsarin da addinin su ya tanada. A biya su diyya wannan miliyan 400, 500 ɗin da na kuɗin diyya, a biya su duk mutum ɗaya da aka kashe. Gwamnatin Najeriya ce za ta iya biyan su. Saboda haka wanda aka kashe musu mai gidansu, ya rabe ya bar yara suka zama aka mai da su marayu da waye, kaga suna da abin da za su lura da iyalansu har zuwa lokacin da za su tashi. Dama hikimar da Allah ya fidda wannan ka'ida kenan ta biyan diyya, ba don wani abu sai don wannan.
Saboda haka bari sai mu je gurin Barista Abba Hikima ya
fayyace. Kuma zai cire musu kiyayya daga kiyayyar Najeriya daga rayukansu.
Kuma gaskiya kafin ma mu je gurin Barista Abba Hikima, ba legal issue din zan abin nan ba. Ɗaya daga cikin editor Nazira, abin da ya sa aka mai da ran ɗan adam ya zama arha a Najeriya shine ba a biyan diya. Yanzu ina tabbatar maka 'yan masu mota a kan titi, 'yan dab, ya fi sauƙi su buge mutum su kashe da su buge awaki uku su kashe. Don akuya tana da farashi za a biya.
Haka ne.
Rago yana da farashi za a biya, amma ɗan adam suka kashe sai a ɗaura wa Allah. Kuma in fa aka kashe ba bisa ganganci ba, bisa kuskure, shine ba aka ce a biya diya hafifa ɗin da muke magana, miliyan 100 kaza ɗin. Shi yasa lokacin ina Kano, barista, ban san ko aiki ne da za ku ci gaba ba. Akwai wani babban mai kuɗi a Kano da ya ba wa ɗan shi, mai kuɗi ne ba wai babba ba, ya ba wa ɗan shi, ina ga ɗan shekara 16 ne, mota. Ya fito yana ganganci da shi, ya kashe ɗan wani bawan Allah. Shi wannan ya zo ya samu, na ce ai kawai mu je shari'a court mu nemi biyan diya. Tunda ai dama diya wato ba wai mutumin da ya kashe ba shi zai biya ba, dangin shi ne gaba ɗaya za su biya, don wannan responsibility su ne. A'ila ake kiransu ko barista? Sai na ce yawwa, ai na ce dan ba a sawa a biya ne shine uba zai ba yaro ɗan shekara 16, 17, 18 mota, ko a bashi doki yana gudu a cikin garin Kano. Doki ya zo ya buge mutum, ya fasa masa ciki, ya mutu a banza. Inda za a kama mutum uku huɗu a garin Kano ma su biya diya, ba ita gwamnatin ba kawai, wallahi da ran mutane da za a ceta, da za a riƙe direbobi a hanyar Gashuwa, hanyar Lagos da suka kashe mutum, a ce mai motar sai ya biya diya, diyan da musulunci ya tanada, wallahi da kashe-kashen mutane sai ya ragu sosai a Najeriya. Kuma haka ita ma gwamnatin, da a ce akwai compensation, da a ce akwai accountability ga waɗanda suke wannan kurakuran. Ya za a ce kuskure? Kwanan nan muka gama maganar Tudun Birin nan ko? Kafin Tudun Biri akwai garin Buhari.
Na ya je.
To, kafin garin Buhari, wancan lokacin da abin ya faru, mun zo nan muka lissafa gurare guda 13 da sojoji suka ce sun yi kuskure, sun zuba wa mutane bama bamai.
Wallahi.
Barista.
To, duk kun yi maganganu akan factors da nake kalla ni ma, wato magana akan rashin holding mutanen nan accountable. Duk lokacin da aka ce an yi wani abu irin wannan, a sami civilian casualties, wato a harba wani abu ya zama a kashe mutanen da ba su ji ba su gani ba, farar hula, sai a fito a ce kuskure ne, amma kuma bayan nan kusan ba abin da ake yi. Mun sha gani ba a iya wannan ba. Yanzu ko a protest da aka yan kwanakin nan, an samu sojoji sun harbe wani mutum, amma abin da suka ba iyayensa bai fi naira 250,000 ba. Sannan a duk abubuwan da ake, ina ga a lissafin da ake yanzu, wannan kusan karo na kusan 17 kenan da ake samun sojoji suna samun irin wannan su misfiring, ko kuma a zo kai hari a samu mutane civilian su mutu. Wato abu ne mai yawa, is one too many, case ɗaya ne wanda ya ta faruwa, ya ta faruwa, ya ta faruwa a ƙasar nan. Kuma kamar yadda Oga Jafar ya faɗa, ba a samun independent investigative bodies, wani body da zai zo ya zauna mai zaman kansa wanda zai binciki abin nan ba tare da wato su kansu, domin kullum abin da ke faruwa shine idan abin ya faru sai sojoji su fito su ce za mu yi bincike.
To kuma in suka yi binciken nan, wato in suka binciko cewa su suka yi laifin nan, kaga credibility ɗinsu ya ƙara taɓuwa kenan, domin kullum magana da ake shine ya za ku ta yin mistake, ya za ku ta yin kuskure. Mun san abu ne mai wahala, kuma mun san wato ba hankali mutum ba zai iya rationalizing the fact that sojoji su kashe mutane suna sana ba. Ni dai gaskiya ba iya fahimtar wannan ba. A ce suna sana suke kashe mutane, ban fahimci wannan ba. Amma dai lallai akwai buƙatar duk hanyoyin da za a bi gurin tabbatarwa cewa an tsare rayukan jama'a a bi. In ta kama ma a daina kai harin nan ta sama saboda abin da ke faruwa sakamakon cakuɗa da 'yan bindigan nan suke da mutanen gari. Ai idan shawarar Jafar za a bi, wanda muke ta faɗa a nan gurin, shine a ɗebe mutane daga gurin nan su bar gurin nan. Ai idan kuma za a samu intelligence gathering, wato robust intelligence gathering mechanism, ya zama a tabbatar cewa kafin a kai abin nan an yi duk binciken da za a yi, domin ai ko wannan hujjar da sojoji suka kawo ta biyu, ni a fahimta ta ita ma akwai hanyar kama su a ciki. Idan ya zama cewa kuka ce su mutanen ne, akwai wani abu da suka bubbunne a ƙasa, ya zama cewa bayan kun harba wannan abun, abun nan ya zama ya tashi wannan, ko kuma su suka tashi, har yanzu dai ba ku yi aikin ku ba kenan. Domin mu ba buƙata ba bayani muke buƙata ba, ba wanda yake a cikin muke soja. Ku ne professionals, ku kuke training, ku kuka anshi kuɗi aka tura ku ƙasashe ku je ku yi training akan yadda ku kare rayukan jama'a. So duk duniya maganar gaskiya ina ga ba haka ake yi ba. So akwai buƙatar lallai a tsaya abubuwan da ya kamata a yi. Kuma a ƙarshe ni ina ga wannan harkar ta wato insecurity ɗin nan yana jawo mana babban asara a arewacin Najeriya, wanda ba maki wannan shi ya zama ɗaya daga cikin bayananmu na Arewa Mu Farka da ya kamata mu yi a wannan. Ni ina ganin wato malam, a daidai lokacin da sauran ɓangarorin Najeriya suke taimakawa ɓangarorinsu na samar wa da junansu abubuwan more rayuwa, ake fitar da kuɗaɗe na budget masu yawa a saka su akan capital projects, mu a daidai lokacin a arewacin Najeriya muke ƙoƙarin komawa gidan jiya. Me gidan jiya? Lokacin da babu ma wannan kashe-kashen da wannan fashe-fashen da ake fama da su. Domin yanzu da za mu samu kanmu a yanda muke shekara 10 sha wani abu baya, lokacin ba Boko Haram, lokacin ba ISWAP, lokacin ba Lakurawa ɗin nan, da ci gaban mu, duk da cewa is slow, it would have been steady, da yanzu ba a nan muke ba. To saboda haka wannan rashin tsaron da muke fama da shi a arewacin Najeriya ya mai da mu baya ta hanyar da yanzu fata muke yi mu koma yadda muke a da. A daidai lokacin da sauran mutane suke komawa, wato suke ci gaba, idan ka ɗauko yadda suke a da zuwa yanzu sai kai mamaki. Da na je Sokoto sati 2 da ya wuce, na yi mamaki abin da gani a Sokoto. Rabona Sokoto wurin shekara wurin 20 da wani abu, amma da na ji wato abin da na gani na yanda na ga garin ba kowa, abin ya bani mamaki maganar gaskiya. Kuma abin da ake tabbatar min shine wato ci gaban Sokoto ya ƙara zama an daƙile shi sakamakon wannan abubuwan da ake fama da shi na rashin tsaro. Haka Maiduguri, haka Zamfara, haka Katsinan nan. Duk inda ka je sai ga cewa wannan kuma su ne manyan-manyan jihohin arewa. Gashi
nan ba za ka faɗi
Na?
Ba za ka faɗi Yobe ba kenan.
Har da Yobe akan makalla. To saboda haka wato ba abin daɗi ba ne wallahi tallahi. Kullum aka zo wannan abubuwan sai mu ga cewa manya-manyan jihohin mu zarata, wanda kamar idan ka ce a kudu, ka ce Lagos, Osun, Port Harcourt, irin haka, ka ringa kawo manya-manyan jihohi. Yanzu a nan a arewa jihohi ne za ka irga? In ka ce Kano, ka ce Kaduna, wa za ka ƙara irgawa?
Ai ci bayan jihohin, ai in Sokoto ta ci baya, Katsina ta ci baya, Zamfara ta ci baya, ita ma Kano ci baya take saboda babu kasuwancin Kano din da ake zuwa wasu gurare ana
Babu kasuwanci. So kullum magana muke ta an kashe mutane, kashe jama'a da ake kashewa kawai so muke a dakata a tsaya. So maganan gaskiya arewa sai mun farka wallahi. Kuma shugabanninmu ko sun ki ko sun so sai mun faɗa, ba sa yin daidai, ba sa yin abin da yake sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Gwamnoninmu sai mun koma yin abubuwa wato collectively, kamar yadda muke ganin Southwest suke da wani irin mission guda ɗaya wanda suke kan shi, suke so kuma su realizing, su actualizing. Kamar yadda za zo a ce a Lagos akwai wata wato wani project da ake da su ko wani vision da ake da shi wanda za ka ga duk wanda ya zo a kansa yake. Wato mun bari siyasa da abubuwan da suke ba su kai sun kawo ba sun zo suna ta raba kawunan mu. Kullum maganar mu akan siyasa ce da wasu abubuwan da ba su kai sun kawo ba, sanda ake kashe rayukan mu, ba mu da ilimi, ba ci gaban mu baya. Domin yanzu haka yara nawa aka haifa wanda ba sa zuwa makaranta? Masu zuwa makaranta in sun yi makarantar nan ba opportunities na aiki, babu opportunity na aiki. Yanzu magana da ake a Sokoto, shaye-shaye yayi yawa tsakanin samari sakamakon ba aikin yi, babu aikin yi. So irin abubuwan suna da yawa da yawa, to ripple effects din insecurity. So lallai sai an tsaya an yi abin da ya kamata.
Eh, to kuma barista, ni bari in yi a gurguje in gintse da abubuwa uku. Na ƙarshe, abin na farko, abin da ka gintse da shi ɗin nan ne. Ai in ma ka bar barista, Illar rashin tsaro na wato kai tsaye waɗannan da kake bayani. Wai barista, ta yaya ƙasar da ta tsotsi jinin bawan Allah da bai ji bai gani ba za ta yi albarka? Haka kawai fa bawan Allah, musulmi ko kirista, a ranar bai yi awa 2 da yin sallar ubangijin shi ba, wani yana da azumi a bakin shi ake danne shi yana la ilaha illallah a yanke jinin da ta tsotsi wannan jinin. Ƙasar da ta tsotsi wannan jinin, ta yaya za ta yi albarka? Ko nomanta, ko ma'adananta, ko kifayenta, su ɗinta, ta yaya ƙasar ma gaba ɗaya za ta yi albarka? Ai rashin albarkan mu ba wai iya na kai tsayen bare, wato in ka dubi abin a kaikaice haka kawai, mace bata jo bata gani ba, musulma ko krista ko wadda bata da addini, tana da ciki ma bata tsira ba, a yanke a zubar. Gwamnati ta yaya ƙasar da take tsotsar irin wannan jinin za ta yi albarka? Babu yadda za a yi dama arewa ta ci gaba da wannan rashin tsaron. In ba abu na farko dama duk shugaban da yake son mu, abu na farko shine a daƙile kisan mu da ake yi, a daƙile kashe bayin Allah da basu jo basu gani ba da ake yi. Kuma kamar yadda edita Jafar ya faɗa, ba mu yadda da Tiyani cewa shugabannin Najeriya da su ake ba, amma muna zargin su da rashin kula da abin yadda ya dace su kula da shi. Muna zargin su da riƙon sakainar kashi. Muna zargin su da rashin ko in kula da abin, wato ba sa kula da abin yadda ya dace. Kuma muna ganin da iyalinsu aka taɓa da za su miƙewa, saboda haka ya kamata su miƙe su yi abin da ya dace. Abu na biyu wanda shi ma yana da alaƙa da wannan, gaskiya ne barista, kamar yadda ka faɗa, ni ma na yarda da kai. Sojojin Najeriya ba na jin za su guntsiri aniyar, za su gintsi aniyar cewa bari mu je mu kai hari gari kaza mu kashe mutanen da ba su gani ba da gangan. Amma wato kisan gangan, musamman a dokar bature, edita, ko dai ka yi ne da gangan, ka yi niyya, ka yi intention cewa zan kashe, ko kuma ka yi recklessly. Shine ya zama mai hankali zai gane cewa abu kaza zai faru in kai kaza, kai kuma sai kai abin. Kaga misali, mutum ne sai ya ɗau mota, sai ya jijjiga kumfa ya zuba a gurin da za a zuba abin nan man birki, sai ya kama motar zai tuka ya tafi BUK old side daga new side. Kaga in bai yi niyan kashe mutum a daidai Musa Iliyasu ba, amma ya zo mutum ya zo tsallaka ya taka birki, birki ya ki kama ya kashe mutum, kaga ai ba da gangan ba ne, amma akwai ganganci. A ce kun yi abu so ɗaya, so biyu, so uku, so 14, yanzu kenan 15 ina jin. So 15, kuma kullum a ce kuskure ne, kuma kullum ba mu ji an hukunta shugabannin da mabiyan da suka yi wannan kuskuren ba. Ni ma na yadda babu wato babu niyya, amma dai akwai ganganci, kuma bai kamata a bar gangancin nan ya ci gaba ba. Ita wani abu kuma da zai baka haushi, wanda shi ma yana da alaka da wato tsokacin da na yi na farko, wanda shi ne na ƙarshe da zan yi.
Na'am.
Wato bayanan da nake samu, edita, a ƙaramar hukumar Gudu musamman ta jihar Sokoto. Wallahi Lakurawa ba su ragu ba, ƙaruwa suka yi daga wata 2n nan da suka wuce.
Wai sun shigo daga inda suke shigowa ɗin?
Wallahi sun shigo yanzu haka, lissafin da a yau
Ko kuma recruitment suka yi?
Na?
Ko recruitment suka yi, sun ɗauki mutanenmu ne ko kuma?
Suke. Ƙara shigowa suke. Akwai boda, akwai garin da suke boda wanda so aka tura sojoji inda suka fi shigowa. Aka tura sojoji, ina ga mantsakai ne, mantsakai, mantsan
Mantsakai.
Matsakai, ina matsanka, ina ga sunan wannan bodar, kaman gari boda ne, ƙauye ne, na san wanda suke gurin za su fi ni iya faɗar sunan. A nan aka jibge sojoji, sun hana da yawa shigowa, amma sun samu wasu hanyoyin. Wallahi akwai wanda muke tattaunawa da shi yau wanda ya ce min ya samu bayanin ne ta wani wanda su Lakurawan suka ba wa dama yake shiga. Ba na so in faɗi aikin shi saboda kar kuma in sa rayuwar shi wanda yake nake samun bayanin ta hannun shi hatsari. Wallahi yana magana, edita, yanzu sansanonin Lakurawa sun kai 10. Ya ce min a da idan su 200 ne, ya ce yanzu sun nanka sun kai 400. Ya ce kai a cikin ran Talatan nan, ya ce min akwai wani shugabansa Abu Anas, shi da yana Nijar ɗin, ran Talatan nan ya shigo, ya ce mutanen ƙauye sun ƙirga babura 62 ya shigo da su da mutane.
To me yasa sun shigo?
Kuma a cikin Ba wanda yake Hausa.
A ai tunda sun samu sansani, abin da nake ma magana gashi ana buga, ana jefa wa 'yan ƙauyen Silame bam ana kashe su, amma su Lakurawan, shi wannan edita shugaba ne, ba na so matsayin shi. Edita yana ce mun su dai har yau tun da gwamnati ta ce ta fara yaƙin nan, har yau ba su taɓa ganin gawan Balakure ko ɗaya ba. Kai edita, a jaridar ku kun taɓa ganin gawan Balakure?
Ni ban taɓa gani ba. Gaskiya ne ba.
Ya ce su wallahi su da suke ƙauyukan, ya ce har yau su ba su ga Balakure ɗaya da aka kashe. Ya ce min daga lokacin da muka fara maganan nan an kwashe sojoji kimanin guda 50 da suke garin Balle. Balle ita ce headquarter ƙaramar hukumar Gudu. Ya ce an kwashe kamar 50 ɗin an kawo yanzu, ya ce sojoji ba su gaza 300 ba a garin Balle. Ya ce amma ba su taɓa fita daga garin ba. Su shiga dajin su kai hari, ya ce wallahi ba su taɓa ba, suna dai cikin garin. Kuma kwatancen da yake min daga headquarter Gudu Balle zuwa sansanonin Lakurawa gaba ɗaya kilomita 18 ne. Ina jin ko 18 ko 22. Ina jin daga garin Balle zuwa akwai wani gari da ya gaya mun Hosne Komos, ya ce kilomita kimanin 13 ne ko 16, ya ce ɗaya daga cikin biyu. Ya ce daga wannan garin kuma zuwa har camp ɗin Lakurawa kilomita 6 ne. To kaga idan gwamnati ta yi sakaci, sai kuma wannan mutumin na Nijar ya zo irin wannan maganar, ya mutane ba za su ɗauka cewa da gaske ne ba. Kaga kenan in suna so a ci gaba da kyautata musu zato, wato barista, ina ga abin da suke faɗa, watanni 2 zuwa 3 da suka wuce na fara samun bayanai da suke nuna cewa abin da bandits suke yanzu shine suna birne landmines. Suna birne landmines daga inda suke fitowa zuwa cikin gari su ka hare-hare, sai su birne landmines ta yadda in sojoji suka yi ƙoƙarin shiga sai bam ɗin ya tashi da su. A nan edita mun yi ta magana cewa kowace kwana ɗaya da mutanen nan suke ƙara experience suke ƙarawa, ƙara samun kayan aiki suke, kuma ƙara gagarar gwamnati za su yi. Kaga irin abin. Kaga mai yiwuwa in sojoji suka ce kila da suka jefa ne bom kaza ya tashi, kila landmine suke nufi. Amma in suka ce bom ɗin Lakurawa ne, yanzu suna cewa 'yan Najeriya Lakurawa har suna da bom kenan. Kaga ya kamata a tashi a dage. Wallahi su dai mutanen nan suna gaya min, wallahi ce min yake population ɗin Lakurawa ya ninku. Ya ce wallahi yanzu camp ɗinsu da tara ne, ranar Talatan nan da shi Abu Anas ya shigo, suna zargin cewa abin nan yanzu shi ya kafa camp na 10. Kuma ba wai wani guri bane edita, har dajin ya gaya abin nan yana nan a dajin Kicura. Yana nan abin nan kaman abin nan akwai tafki a gurin, tunda kaga suna buƙatar ruwa. To kai da ka san ga inda suke, na me kai hari ƙauyen Silame? Su ba a cikin gari suke ba Lakurawan nan, suna fa wannan tafkin sun kafa sansanoninsu, sai ka kai hari can. To dole mu tsaya a nan, amma gaskiya ne wato edita Nazir, ni ma ina ƙarfafa kiranka. Gwamnati in suna so su nuna da gaske ne, ba magana a je a yi ta'aziyya kawai ba ne. A biya iyalin waɗanda aka kashe ɗinnan diyya irin diyyar da musulunci ya tsara. Sojojin nan da suka aikata wannan abin a bincike su, in akwai ganganci, ganganci laifi ne a doka a hukunta su. In akwai sakaci, sakaci laifi ne a doka a hukunta su. In ma ba wato niyyar kisa suka yi ba, in akwai ganganci ko akwai sakaci, to ya kamata a hukunta su. Gwamnati ya kamata ta ɗau yaƙi da Lakurawa. Yanzu ba edita kar ka manta, yanzu ba sai mu zo mu yi shirin ma mu gama ba mu magana akan bandits ba. Ba a gama da matsalar bandits ba. Yanzu ga Lakurawa. Kafin a gama da Boko Haram aka fara maganar bandits ɗin, yanzu ne ma muke mu manta da bandits ɗin mu koma Lakurawa. Wace irin ƙasa ce wannan? Ta yaya za a yarda da ku fi sabilillahi kuna irin wannan sakaci? Gwamnati ta miƙe ta yi abin da ya dace. Waɗannan sojojin da aka kai Balle, ba dalilin da su za su zauna a Balle sai a kai hari ta sama. Su shiga dajin mana. In ba yawansu bai kai ba, a ƙara musu yawa. Idan makamai ne da kayan aiki ba su da shi na 'yan Lakurawa ya fi, sai gwamnati ta zo ta mana bayanin yadda ta kashe triliyoyi, amma har yau kuma makamin 'yan ɗan bindiga, ɗan iska, ɗan ta'adda ya fi na sojojinmu.
Abin da ya kan abin takaici.
Wallahi ni edita har kaina ma ya fara ciwo, kwara mu gintse.
Lokaci ya yau mun ƙara wajen minti 20 akan.
Eh, to kaga dole mu gintse a nan har yau.
Oga Jafar ya ɗaga mana kafa yau.
Eh, yau.
Yana ɗaya daga cikin wanda suka sa aka ƙara lokaci.
Akwai wani editor last week ya ce ai shi baya so internet ɗinka yayi kyau. Saboda ana zuwa sai ka fara cewa lokaci yayi, lokaci yayi, shi yasa shi baya so internet ɗinka yayi kyau.
To internet ɗin Oga Jafar a London yake da London kuma.
Ina ƙoƙarin shigowa da wuri kuma.
Yawa, eh, gaskiya ne, ƙwarai kuwa, ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Eh, ƙoƙarin da ni editor baya yi shine yana ƙoƙarin ya kutso ya ƙara bayani, ya ƙara bayani, kuma ana zuwa gari sai ya ce ai. To a madadin
Wani abun a impulse ne, wani abun ji zaka in baka faɗa ba, ka saba ga Jafar.
Zai wuce ƙwarai da gaske.
Kuma ai wani abu ma in baka faɗa ɗin ban aka ce barin ajiye kuma ba za ma ka sake tuna shi ba, shikenan ya tafi. Shi yasa ai barista na kutsa ka na ce mu gayyato shugaba Tiyani. Muna fata wato mabiyan shi za su ga wannan ko shi zai ga wannan, ya shigo mana fashin baki da hujjojin da yake da su na zarge-zargen da ya yi, kaga sai mu tattaje su mu tsefe su, kuma mun Allah ya yarda za mu masa tambaya na adalci, tambayar da za ta fito da dukkan bayanan da ake buƙata. A shari'ar Bature da shari'ar Musulunci duka shine ya yi da'awa, kuma wato nauyin kawo hujja yana nan a rataye a wuyan shi, sai ya kawo hujja ma za a juya a kalli ɗaya ɓangaren da ya da'awa a kansu. Bare ma su yanzu sun ce a da'awar tashi sun yi inkarinta, sun ce ba gaskiya ba ne, to ba Allah ya isa zai ja ba, ba cewa zai Allah ya sani ba. Ya tada hankalin mutane, kuma muna so inda hujja mu riki gwamnatinmu da wannan hujjar, kuma mu muna so shi kanshi ya fita daga gaban Allah. Saboda haka in akwai hujja a wasu zarge-zargen da ya yi, ya fito da hujjojin a zo a tsefe su, ba maganar Allah ya isa ba ce ba, musamman tunda ya ce dan yana son Najeriya ya yi wannan maganganun. In yana son mu ya fito da hujjojin, ya zo ga fashin baki nan da Hausa mu ma muke magana mu tattauna.
Mala, amma kafin ka wuce nan, Mutumin nan specific allegations yayi.
Na'am.
So su ma hukumomin Najeriya su fito specifically su ɗauki wato abin nan sadara bayan sadara inda hali.
Kamar yadda mu ma muka ɗauka sadara bayan sadara.
Yawwa, su ɗauki.
Ai ba wai inda hali ba, ba sai inda hali ba, barista, ai dole su yi hali. Idan shugaba Tiyani bai zo ba, to ai sai mu gayyaci National Security Advisor ko ministan tsaro ya shigo fashin bakin mu.
Yawwa, wato ba ko a doka ka san wato ba za ka ce ka yi kaza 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 ni kuma kan zan ce ba haka ba ne. No, sai ka ɗauko abun ka faɗi kai kuma me ya faru, ya aka yi.
Eh, aka yi abu kaza, musamman ma misali specific allegations ɗin da ya kamar maganan su abin nan Abubakar Ahmad Rufa'i, cewa ai mun kira ku kun zo, idan misali kun je ne kun duba intelligence ɗin kun yi acting, sai ku ce abu kaza muka yi, kuma a doka mun san ba ku da nauyin ku koma Nijar ku ce musu ga abin da muka yi. Idan kuma kun gane cewa a kun tattara bayanan ne bai ma yi taliyin da abin da shi ya faɗa ba, sai ku faɗa a kun tattara ne ko ga kun yi assessing ba ku yarda da shi ba, sai ku faɗa. Amma ba zai yiwu a yi shiru ba, musamman akan irin wannan. Amma maganar Boko Haram, wai yarjejeniya tsakanin Faransa da Lakurawa, kaga dama ai shi Tiyani shi ya san ma kwanan watan letter, kaga sai ya fito da letter wannan agreement din, kaga sai a fito da agreement din mu gani. Magana cewa akwai bases, gwamnatin Najeriya ta ce babu bases. Su mutanen da suke garuruwan nan an yi interview da su, sun ce babu bakuwar fuska ko ɗaya a garinmu. To kaga in Tiyani yana da wata hujja sai ya fito da ita mu gani. Amma kar a ja Allah ya isa mutane, su kuma kada a zo a ce ai gaskiya ne saboda akan Tinubu ya faɗi magana mara kyau, ko kuma a ce a ƙarya ne saboda makiyin ƙasar mu ne. Mu dai mun kawo muku hujjojinmu da tambayoyin da muke da su. To kamata a zo a ansa su. Idan kuma shi zai ce a to ya za a zarge shi, shi ɗan Nijar, ta ya zai ba ɗan Nijar makami, sai mu ce to me yasa zai zargi wasu wanda su ma suna son ƙasarsa kamar yadda yake da aure na son Nijar, ya ce su kuma sun yi abin da shi yake cewa shi ba zai yi ba saboda shi yana son Nijar. To a madadin to kuma dai barista, kaga dai a doka misali positive assertions ɗin su, kaga ai ba za a ce su waɗanda suke cewa ba ka iya tabbatar da babu, editor na zero. Ba ka iya tabbatar da babu, amma za ka iya tabbatar da akwai. To sai ka zo ka tabbatar, in ka ce akwai sojojin Faransa, sansanonin Faransa a Najeriya, sai ka zo ka tabbatar. In kuma misali kuɗin da Tinubu ya ba wa, aka ba wa Tinubu, Faransa ta ba wa Tinubu, Macron ya ba wa Tinubu, Sai a zo a tabbatar cewa ga yadda aka yi aka bada kuɗin. In akwai alert ko kuma akwai wani wanda aka yi a gaban shi, in kuma labari ne, sai a ce labari ne.
Da su suna buga saifa a can ba.
In aka ce shi Abubakar Rufa'i shi ne. To, in kuma aka ce Abubakar Rufa'i shine focal person ɗin, sun gane cewa shine focal person ɗin 'yan ta'adda. Wannan dama kai tsaye na gaya muku gwamnatin Najeriya aka ce ita 'yan ta'adda ce. To amma sai a zo a kawo hujjojin ta yaya ya zama. Amma gaskiya, kamar yadda Barista Abba Hikima ya faɗa, bai kamata shi Abubakar Ahmad Rufa'i ya yi shiru akan wannan maganar ba. Lalle ne ya fito ya faɗi yadda aka yi. In duka abin da aka faɗa ba gaskiya ba ne, ya faɗa. Idan akwai abin da aka faɗa gaskiya ne, ya tabbatar. Abin da yake ba gaskiya ba, ya tabbatar. In yayi shiru, to kaga akwai matsala. Edita, dole mu tsaya a nan. Na san kana ta harara ta ko a zuciyarka ne.
Lokaci ya abin nan ba.
A madadin shi edita Jafar Jafar ɗin, shugaban gungun jaridun Daily Nigerian, da edita Naziru Mikael Abubakar, shi kuma tsohon editan BBC kuma tsohon babban editan Daily Trust a Nigeria. Edita, har yanzu dai ba gaya mana sabon aikinka ba, abin nan, edita Naziru, amma dai mun san yana digirin digirgir a nan wato jami'ar Westminster da ke London.
Shine aikin.
Amma kuma ai kana wakilin Germany ne, na san kana wakilin Jamus.
Wannan ne shine primary aikin.
Eh, to wakilin Jamus ne a London da kewaye, ko in ce a Ingila da kewaye, kamar yadda Nasiru yake a Kano da kewaye, da kuma Barista Abba Hikima, shi kuma shine shugaban gungun lauyoyin A Hikima Anko. Ni Dodon Nasiru Zango Audu Bulama Bukarti ke cewa sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله، والحمد لله رب العالمين. Edita, da kai kake da ƙoƙarin karanto comment, yanzu ka daina karantowa.
Ayo, comment ɗin mun sha.